من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. يا مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a farfajiyan wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida, da ke farfajiyan wannan makaranta mai albarka, Aljamil Islamic Center, ƙarƙashin gudanarwan Aljamil International Academy Bauchi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafin Aqidatu Tauhid, wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasi na 22 da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa abinda za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, kuma Allah ya amfanar da mu cikin abinda za mu karanta. Kamar yadda a kwanakin baya muka ba da sanarwar cewa insha Allahu ta'ala mun tafi hutu sakamakon aikin gona da kuma exam da nake yi. Cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aikin gona ɗin an samu kammalawa da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana wadata, wadata na ƙwarai, kuma ya wadata mu da wadatan zuci. Jarabawa kuma da muke kan yi ba mu ƙarasa ba, akwai saura kaɗan insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Insha Allah a wancan lokaci mun tsaya ne akan babin da ya gabata, babi da ke magana akan fi bayani ma'anar shahadataini wa ma waqa'a fihi ma min al-khata'i. Babi da dai magana akan kalmar shahada guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, da abinda mutane suke afkawa cikin sa na kuskure akan haka, wa arkanihima da rukunnansu, wa shurutihima da sharuɗansu, wa muqtada hima da abinda suka kunsa, wa nawaqidihima da abinda yake warware su. So yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan al-faslus salis, fasali na uku, fasali ne da ke magana akan fit tashri', akan hukunci na shar'antawa. Wa ke da hukuncin shar'antawa a shari'ar musulunci? Kamar yadda wannan babban malami a Sheikhul Allama Mufti al-Am, wanda ake kiransa da suna Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan, ya kakkasa wannan littafi bisa fasali-fasali, wanda mutum da ikon Allah inda ya ɗauka ya karanta ya yi cimma a ce insha Allah ta'ala zai fahimci addini da aƙida. So saboda haka bayan ya yi magana akan abubuwan da suke tabbatar da kai ka zauna akan shahadatu Allah ilaha illallah da abin da ke warware shahadatu Allah ilaha illallah ɗinka, sai bayani akan at-tashri', hukum fit tashri'i, wake da dama da hukuncin shar'antawa. Wannan zai kai mu izuwa ga fayyace zance da tantance asalin bayani akan shin aƙidan da ya gabata wanda aka yi ta yada ta aƙidan Boko Haram, shin daidai ne? Me hukuncin alhukumul wada'i?
Ko alƙanunul wada'i ko ad-dustur gairul Islami wanda mutane suke gudanar da shi a daidai wannan lokaci. Sannan bayan haka, me hukunci na wannan mummunar da'awa da wannan yaro dan Suleja ke yadawa? Shugaban yan zaɓe haramun kenan, dan babi ne da ya shafi mas'alar su. So me hukuncin irin abubuwan da ke yada shi? Tun abubuwa ne wanda ya dace da shari'a, abubuwa ne wanda ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yaya? Insha Allahu ta'ala wannan za mu ji fashin baki akai da tsayuwa na ilimi wanda magabata na ƙwarai suka tsayu a kansa insha Allahu. Allah ya mana jagoranci. Malam ya ce al-faslu salis, fasali na uku, fi tashri'i, zai magana akan wake da ikon shar'antawa. Malam ya ce at-tashri'u haqqun lillahi ta'ala, hukuncin shar'antawa hakki ne na Allah Maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya a matsayinsa na Allah wanda ake bauta, wanda ake nufata da buƙata. Saboda haka ba wanda yake da ikon shar'antawa a shari'ar musulunci sai dai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ba wanda yake da ikon shar'antawa da hukunci ya ɗaura mutane akan su yi, kuma abin ya dace da ƙwaƙwalen mutane, ya dace da hankalin mutane, ya dace da lafiyan mutane, ya dace da zaman lafiyan mutane, ya dace da rayuwar mutane, sai dai wa? Sai dai Allah Maɗaukakin sarki. Allah da ya yi mutane shi ya san abin da ya dace da su. Saboda haka lokacin da Allah ya shar'anta abu, in kana neman zaman lafiya sai ka bi ka zauna lafiya. Saboda haka malam ya ce wal muradu bit tashri'i, abin da ake nufi da suna at-tashri'u shine ma yunazziluhu Allahu li ibadihi min al-manhaj, shine abin da Allah madaukakin sarki yake saukarwa li ibadihi wa bayinsa min al-manhaji, na tsari da tafarki wanda ya kamata su bi, allazi yasiruna alaihi, wanda wannan tafarki din, wannan tsari din shine abin da ya kamata su tafi a kansa fil aqaidi, a cikin abin da ya kamata su kudurce a cikin zuciyarsu na aqidarsu, wal mu'amalat, da kuma mu'amalansu da juyayinsu na yau da gobe, wa ghairiha, da makamantansu. Wayannan abubuwa su ne abubuwa wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya ajiye wa bayi domin su bauta masa da shi. Babu wanda yake da ikon ya bi tsari, ko kuma babu wanda yake da ikon ya kawo wani tsari wanda ba tsarin Allah ba ne, ya dasa wa mutane a kai kuma ya ɗaura su a kai, mutanen kuma su yi ƙudiri da abin kuma su mutu su je su haɗu da Allah lami lafiya. Ku tantance maganan fa. Abin da na ce shine ba wani mutum da yake da iko ya kawo wani tsari ya ɗaura mutane a kan tsarin, kuma mutanen su ƙudurci abin a cikin zuciyarsu, kuma su mutu su je su haɗu da Allah kuma Allah ya musu rahama. Kun fahimci magana? Kenan a lokacin da aka zo aka kafa muku wani abu wanda ba ku ƙudurce shi a cikin zuciyarku ba, ba ku yi imani da wannan abin a matsayin shi ne tsirarku ba, ba ku yi imani da wannan abin sai an bi shi a je aljanna ba, ba ku yi ƙuduri da shi a cikin zuciyarku akan wannan abin shi ne kuɓutar da ku a gaban Allah ba, ba ku saka wa zuciyarku wannan hukuncin ya fi hukuncin Allah ba. Duk wanda ya muku hukunci da cewa ku kafirai ne, to jahili ne. Idan ya san dawabidul takfiri ya kafirta ku, shi kafiri ne. Saboda manzon Allah ya ce idza qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan ɗaya daga cikin ku ya ce wa ɗan uwansa shi kafiri ne, a daidai lokacin da shi kalman kafircin bata cancance shi ba, to kalman da ta koma kanka. Ina fatan kun gane ai. Yawa. Saboda haka kenan ashe hukuncin shar'antawa ba shugaban 'yan zaɓe haramun na Suleja ba shi ke da daman ya ce 'yan Najeriya duk kafurai ba ne. Bayi da iko akan wannan. Bai isa ya ce duk 'yan Najeriya kafurai ba ne, bai isa ba. Hakki ne wanda dole sai malamai sun zauna ma'abuta ilimi, sai sun fitar da tsari wanda ya cancanta mutanen nan sun aikata kaza kaza da suka aikata zai mai da su zuwa ga kafurai, to sai su zamo kafurai bi itlaqil ulama, malamai waɗanda suka kai rutbatul ishihad. Mutumin da ko aya ba iya karantawa daidai. Ba ba cewa muke akan ana kuskure a karatu ba, a'a, ayan Qur'ani ne in ka sa masa A matakin farko abin da muka sani shine mutum na so ya shiga harkan karatu da harka na neman ilimi, kamata ya ka fara koyan haɗa baki da karatun Alkur'ani mai girma. Amma duk duniya ta gani a lokacin da aka yi muƙabala da shi, karanta aya, aya ka karanta ta gagare ka, a hakan ka kai lasisin da zaka iya kafirta wani ka ce wane na addini, wane ba cikin addini. To wannan shine matsalar. Saboda haka malam ya ce wa min zalika, yana daga cikin haka at-tahlili wat tahrim, halattawa da haramtawa yana hannun waye? Allah shike da daman ya halatta, Allah shike da ikon halattawa, Allah shike da ikon haramtawa. Falaysa li ahadin an yahilla illa ma ahallahu Allah. Babu ɗaya a cikin mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa masa shi zai halatta ko shi zai haramta. Kai yalla da annabawa ma da kake kallo ba su suke haramtawa ko suke halattawa ba, su ma suna bin umarnin wane ne? Suna bin umarnin Allah ne. Idan Allah ya ce kaza halal ne, to wannan abin ya zamo halal. Idan Allah ya ce kaza haramun ne, to wannan abin ya zamo haramun alal itlaq. Ina fata kun fahimta ai. Saboda haka kenan ashe hakkin halattawa ko hakkin haramtawa ba aikin wani ba ne daga cikin mu da yake da ikon ya haramta ko ya halatta. Ba wani wanda yake da ikon wannan. Ina fata an fahimta ai. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wala yuharrimu illa ma harramahu Allah. Ba wanda yake da ikon ya haramta wani abu face sai abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Saboda idan Allah ya haramta abu, to wannan abun ya zama haramun alal itlaq. Idan Allah ya halatta abu, to wannan abun ya zama halal alal itlaq. Wannan dalilin ne ya saka lace bari mu zo da littafi na Tarihu Tashri' al-Islami. Wannan littafi littafi ne na wato ainihin Imamul Manna al-Qattan, wanda ya rubuta wani littafi mai suna Tarihu Tashri' al-Islami, wato ainihin tarihin shar'antawa a cikin shari'ar musulunci. Wake da ikon yin wannan? Shin aiki ne na wani mutum ɗaya wanda ya sha shayinsa kawai, wanda ko haɗa baki bai iya ba, ko yaya? A cikin wannan littafi a shafi na 13 ya ce ma'anar shari'a wa tashri', ya ce menene ma'anar shari'a da kuma menene ma'anar at-tashri'u. Malam ya ce ash-shar'u fil lugha, ya ce idan aka ce shari'a, ash-shar'u fil lughati, in aka ce shari'a a cikin mene, a yaren larabci, me ake nufi da ita? Sai ya ce masdaru shara'a bitakhfif, masdar ne na shara'a. Yace amma wa tashri'u masdaru ne na mene, na shar'a bitashdidi. Wato masdari na ash-shari'a daga shara'a lakum ne min addini, daga shara'a ne yashru'u, wato ainihin shari'a. Amma masdari na at-tashri'u shi kuma daga shar'a ne. Sai ya ce bitashdid, wanda aka kawo shi da damma, da mene, da shadda. Sai ya ce wa shari'atu fi aslin listi'malil lugawi. Idan aka ce shari'a a asalin yaren larabci, idan malamai suna magana akan yaren larabci suna nufin kafin bayyanan manzon Allah, yaya larabawa suke amfani da ma'anan wannan maganar. Yana fata an gane ai. Larabawa yaya suke amfani da ma'anan wannan kalma din. To idan larabawa suka ce a shari'a a yaren larabci isti'malin lugawi, me suke nufi da shi? A lugha suna nufin mawridul ma, suna nufin waje na ruwa alladhi yuqsadu lishurbi, wanda ake nufata domin ka je ka sha ruwa a wajen. Sun masta'amala al-arab fi tariqa al-mustaqima, sannan sai aka samu larabawa suka dinga amfani da wannan kalma ta shari'a suna nufin wato ainihin hanya miƙaƙƙe, hanya wadda yake madaidaici. Wa zalika bi itibari anna mawrid al-ma sabilul hayat, sun yi dubi ne akan wannan saboda shi ruwa hanya ne na rayuwa, wassalamati da samun aminci, lil abdani ga jiki. Yace to wa kadhalika sha'an min at-tariqati al-mustaqima, kaman haka ne ma akan hanya wanda yake wato ainihin daidaitacce, allati tahdi biha, allati tahdi an-nas ila al-khair, wanda wannan hanya take shiryar da mutane zuwa ga alkhairi. Sai ce fa fiha hayatun, lokacin da mutum ya kama hanya madaidaici a ciki akwai rayuwa wanda yake wato ainihin ingantacce. Sun shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce Wato ainihin summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ya ce sa'an nan muka nusantar da kai, muka shiryar da kai akan wato ainihin akan wani umurni wanda Allah da manzon, wanda Allah ya maka umurni akai ka bi shi. Fattabi'ha, to ka bi wannan umurni din. Umurnin da zaka bi umurni ne na Allah madaukakin sarki wanda in ka bi shi akwai tsira a ciki. To saboda haka kaga kenan ashe abin da ake nufi da suna shari'a shine wato ainihin bin wani tafarki ko wani manhaji wanda yake ingantacce. Imamun Ragib yana faɗa ya ce ash-shar'u, ya ce idan aka ce ash-shar'u ana nufin nahju tariq, ana nufin wato ainihin tafarki ne na wata hanya alwadih wanda yake fayyacacce. Tafarki ne, hanya ne wanda yake fayyacacce wanda babu kwana a cikinsa. Yuqalu, akan ce shuri'at lahu tariqan ko shara'atu lahu tariqan, na tsara masa hanya da tafarki wanda ya kamata ya tafi akai. Yace amma wa shar'u, in aka ce ash-shar'u masdarun ne thumma ja'alahu isman lit-tariq an-nahj, ya ce suna ne wanda aka sanya shi ya zamto wato ainihin suna ne na hanya wanda yake madaidaici. Amma me ake nufi? Sai aka aranci wannan kalma ta shari'a, wastu'ira zalika lit-tariqati al-ilahiyya, sai aka ranci kalman ake amfani da ita kan hanyar Allah madaidaici. Saboda haka duk wanda ya kama hanyar shari'a to ya kama hanyar Allah madaidaici, wanda a cikin haka ne insha Allahu ta'ala zai tsira kuma zai wato ainihin samu rabo wanda yake mai kyau. Saboda haka malam ya ce wa shari'atul islamiyya fi istilah, idan aka ce ash-shari'a al-islamiyya a wajen malaman musulunci, mun gama da magana na lugha, yanzu mun dawo wajen malaman aqida, malaman musulunci. Suka ce ma shara'ahu Allahu li ibadihi, shine abin da Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa bayinsa minal aqaidi, na kuduri. Duk abin da aka ce maka aqida ne malam, duk abin da aka ce maka aqida ne, to zuwa da aka san wannan abin zai iya sa ka zamto a wajen addinin da kake ciki. Shi yasa ko da wasa kar ka kuskura ana taɗi ka ce kai baka da aqida. Duk wanda ya ce bayi da aqida shi kafiri ne. Ya kamata ka san wannan. Ka ce a mu ayan babu aqida ne, mu ayan ba aqida ne, to kai kafiri ne. Saboda duk wanda bai da aqida kafiri ne. Ina ba ta an gane ai wannan kenan. Saboda haka sai yake cewa minal aqaidi, na wato ainihin kuduri da mutum ya a cikin zuciyarsa, wal ibadati da kuma ibada, wal akhlaqi da kuma ɗabi'a, wal mu'amalati da kuma mu'amala, wa nazmil hayati da kuma tsari na wato ainihin rayuwa, fi shu'abiha al mukhtalifa, a rassanta wanda suke mabambanta juna, litahqiqi sa'adatiha fi dunya wal akhirah, domin Allah, domin ka samu rabo da zai tabbata maka a nan gidan duniya da kuma lahira. Saboda haka malai ya ce fa shari'atullahi, da haka ya kamata ka sani shari'an Allah hiyal manhajul haqq, ita ce tafarki wacce take ta gaskiya, almustaqim, wadda take madaidaiciya, alladhi yasunu al-insaniyya min az-zaygi wal inhiraf, wacce take tsara dan adam, take tsara dan adantakan mutum min az-zaygi, daga karkata, wal inhirafi, da kuma juyawa, wa yujannibuha wato ainihin mazalika shar, kuma take nisanta dan adam daga zamiya irin ta sharrin rayuwa a duniya da lahira, wa nawazi'il hawa, da kuma cizgowa na son zuciya. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi da suna wato ainihin ash-shari'a. Idan muka fahimci wannan, za mu gane cewa ashe shari'ar musulunci, za mu gane ita ce shari'ar da ta kamata ta jagoranci mutane kuma ta kai su zuwa ga tudun na tsira. Saboda haka shi yasa malam da ya zo yin bayani ya ce makanu shari'a al-islamiyya baina shara'i as-samawiyya al-ukhra, matsayin shari'a wato ainihin ta musulunci da kuma bambancinta da wasu shari'o'i wanda suke ba su ba. Saboda haka malam ya ce fal wahayul ilahi, wahayi da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan wahayin kai tsaye wahayi ne da ke zuwa daga taskan Allah Maɗaukakin sarki, direct daga wajen Allah zuwa kan mala'ika Jibril, zuwa kan wa? Zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Duk wanda yake yin gaba da wane? Da Jibril, To babu shakka yana sauka ne a cikin zuciyanka da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka idan muka koma za mu leka mu gani, babu inda za a yi wato ainihin al'umma su samu rabo sai sun koma kan shari'a irin ta musulunci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." To amma a yau irin wa'annan qanunul wada'iyya, dustur wanda ake kiransa da suna constitution, shin 'yan Najeriya da suka samu kansu ana musu hukunci da constitution, ƙarƙashin wannan ne ya saka jahili na Suleja ne ya kafirta mu. Duk da cewa na rasa gane kuma ya aka yi yanzu ya yi ƙoƙari a wancan zama na muƙabala da muka yi, duniya ta gani. Ka yadda akan cewa wannan kafircin mutum zai iya yin aikin kafirci ba tare da an ce masa kafiri ba, ka yadda. Hasali ma kai da bakinka ka buɗi baki ka ce ni mushriki ne, ka faɗa da bakinka, amma ba mu tashi a muƙabalan ba sai da ka musuluntar da ni a wajen. To amma ya aka yi afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd? Bayan ka je ka an kama ka ka dawo, kuma ya aka yi kake so ka sake juya madi ka sabi ka koma kan digadiganka na baya? To ya kamata ka sani, wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Wallahi ko kai imani ko kar kai imani, ko ka zauna akan tafarki na ƙwarai, ka dace da fatawoyin da malamai suka bayar, salafus salih, ka zauna lafiya, ko kuma ka kama tafarkin da zai kai kai zuwa ga hawiya. Kar ka taba tsammanin harkan da kake kai da abin da kake kira zuwa ga kai kana kira ne akan daidai. Allah, kana kira ne akan barna, kana kira ne akan mene? Akan wato ainihin shirme, kuma kana kira ne akan da'awa irin ta kafurta musulmi, wanda idan ka mutu akan wannan ana ji maka tsoron lahiranka. Yawa, saboda haka ba za mu gushe ba muna ma nasiha, ba za mu gushe ba muna ma nasiha, ka ji tsoron Allah. Wannan gurɓatacciyar aƙida da ka ɗauko ta, gurɓatacciyar aƙida, ka watsar da ita, ka kama aƙidar magabatanka. Ba ka da wani magabaci akan wannan aƙidar taka cikin malaman zamani waɗanda suka dace, suka fika karatu, suka fika komi da komi, babu shi. A kaf malaman Najeriya, matasa da manya, babu wanda yake da aƙida irin taka sai kai kaɗai. Allah ya sawake. To ka san dama wai idan Allah ya so jarabtar tururuwa sai mata mene? Sai ya mata fuka-fiki. Da ta tashi ta faɗo sai a bakin wa? Sai a bakin kadangare ko a bakin wuta, shikenan. Allah ya sawake. Saboda haka ya ƴan uwa, mu aqidar mu, ina faɗa ina sake faɗa, aqidar mu shine constitution kafirci ne. Aqidar mu, ka ji ka sake ji, constitution da ake gudanar da ita, ake aiki da ita a Najeriya kafirci ce. Democracy kuma kafirci ne. Ina fata an gane. Amma wanda aka zo aka kallafa masa wannan aikin, wanda aka kallafa masa wannan aikin yake gudana yake yi, ake sa aka tilasta masa ita, ba shi da ikon kauda ita, bayi da ikon ya iya kauda ita, to babu shakka wannan shi babu inda za mu wuce masa kafiri. Saboda Allah Maɗaukakin sarki akan iya umarni ma mutum akan wani abu wanda yake na kafirci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tashi yin magana da kansa, amma ba zai ce maka kai kafiri ba. Afa ghayra dini, qul afa ghayra dinillahi ta'muruni a'budu. Allah ya ce ayyuhal kafiruna, me suke umarni da shi? Amma an ce musu kafirai, sai aka ce musu jahilai, duk da kira suke yi suna umarni da mene? Da kafircin. Kira suke yi a kanta, amma Allah madaukakin sarki sai kira su da suna jahilai. Saboda haka baka da inda zaka iya kafirta mutumin Najeriya wanda aka zo aka kakaba masa mene? Democracy. Amma muna nan kuma muna kira kuma muna wa'azi gwargwadon abin da za mu iya. A duk ranar da 'ya'yanmu suka samu madafun iko suka yi karatu da ikon Allah, to ko da a yankin jihohinmu na musulmai, babu shakka shari'ar musulunci shi zai gudana a tsakanin al'umma. Saboda babu abin da ya kamata ya jagoranci al'umma sai shari'ar musulunci. To amma abin da Nasileje yake kira a kai, a ɗauki makami, a fita a cikin karatuttuka na zamani, a ɗauki makami, a tada hankali, a tada hayaniya, A tada ya mutsi. To wannan kuma sai muke kiranka da wannan jahilci ne da wuta yake damunka. Jahilci ne da wuta yake damunka. Kana jiran haka a gare mu, ba za ka gani ba. Amma a duk lokacin da wani abu ya taso wanda aka takale mu akan mene, akan jihadi, za mu tashi domin mu kare kanmu. Idan da muna da amiri guda ɗaya da ya kira zuwa ga jihadi a shari'ar musulunci a Najeriya, za mu je mu. Dama babu. Ina fata an fahimta. Saboda haka shi da aƙidarsa mun kira shi da suna wawa sosai ƙwarai da gaske. Su kuma waɗanda suka koma suka je suka yi suka yadda constitution ta fi musu Qur'ani da hadisi, mun kira su da suna jahilai. A nan muke tsayuwa. Saboda haka mu a aƙidar mu, soja a wajen mu ba kafiri ba ne, soja musulmi ne, custom musulmi ne, immigration musulmi ne, police musulmi ne, civil defense musulmi ne, prison service musulmi ne. Ba kuma tsoron su muke ji muka ce su musulmai ba ne, a'a, aqidar mu ne haka muka karanta. Amma ba za ka gane haka ba tun da kai jahili ne, shi yasa ba za ka gane ba. Wannan shine. Saboda haka mu a aqidar mu, ka je ka yi aikin gwamnati halal ne, gwamnati ta biya ka kuɗin albashinka, ka ci ka ci da gidanka halal ne. Yawa, kana jiran mu ce aikin gwamnati haramun ne, ba za ka ji ba, ba za ka ji ba. Yawa. To saboda haka kenan ashe abin da ya kamata matasa su gane, su tsaya su fahimta da kyau shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zauna a Makka, shekaru nawa ya ɗauka yana karantarwa kafin Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ƙarfi da iko? Sai a wani shekara ya shigo Fatuhu Makka? Shekarar rasuwansa. Har idza jaa nasrullahi wal fath ta sauka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba da ta sauka. Aya da aka zo hibrul umma wa turjumanul qur'an, da aka zo aka tambaye shi tafsirin wannan aya, me ya ce? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ya ce hadara ajaluka. Yace wannan yana nuni ne akan ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka sai a shekaran ƙarshe. Saboda haka komi ana bin shi bitadarruj. Amma a lokacin da abu ya zo ya cin muku, in ya cin muku to babu magana, dole ku tsaya ku kare kanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai takali yaƙin Badar ba, cin masa akai kuma ya tsaya yayi. Kamar yadda a yanzu ba mu takali Trump ba, amma idan ya shigo yakan musulunci a Najeriya za mu tsaya mu yi. Ba mu takale shi ba. Saboda mene? Sai an yi tanadi. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Sannan kuma to amma tunda ba mu yi tanadin ba, sai mu jira idan ya zo sai mu ce a sai mun tafi mun je mun yi tanadi. A'a, dole ne mu tsaya mu yi mene? Dole mu tsaya mu kare kanmu. Wannan shine. A nan wajen nake son yi ta'adili. Akwai wasu cikin malaman ƙasan nan wayanda suke yin wasu maganganu wanda magana ne wanda hankali ba zai kama shi ba. Ina ganin duk mutumin da ya san rayuwa, ka san civilization na duniya da history na wato ainihin yaƙin duniya na farko da na biyu da aka yi, da kuma yaƙuƙukan da Amerika take a sauran ƙasashe gaba ɗaya, ina ganin zai iya yiwuwa in ce maka ba ƙauye ne kai, ba gidaje ne kai, idan ka zata cewa maganan da Donald Trump yake idan ya shigo Najeriya wai zallan 'yan ta'adda zai yaƙa ba musulmai ba. Baka san me kake yi ba, baka san me kake yi ba. Ka tambaya a Palestine, idan ta'addanci yake so ya yaƙa, duk ta'addancin da aka yi wa Palestinawa, shin ya kai musu ɗauki da sunan ya kare su daga ta'addancin da Isra'ila take musu? Ka je ka bincika tarihi, yaya aka yi Siriya aka samu daman shiga Siriya domin a fasa ta? Yaƙi ne da Amerika ta samu kanta a cikin Siriya domin ba da kariya, ƙaryan ba da kariya wa talakawa. Shin ta iya kare talakawan? Suwa suka cutu? Eh? Kuma izuwa yanzu shi shugaban ƙasar Siriya an sauke shi? An sauke shi? Ba sauke shi ba. Ba sauke shi ba. Ka koma baya kaɗan, yaƙin da aka yi wajen a Libya 2010, a 2010 akwai yaƙin da ya faru. Ya aka yi NATO ta samu daman shiga, Amerika suka samu daman shiga Libya?
Shin sun shiga ne da sunan za su ba da kariya wa 'yan ƙasa? Amma me ya faru bayan nan? Me ya faru? Izuwa yanzu sun ba da kariyan? Ƙasan ta zauna lafiya? Tripoli ta ja nata, Benghazi sun ja nasu. Ƙasar har yanzu bata zauna lafiya ba. Har yanzu bata zauna lafiya ba. Saboda haka history is a lesson. Duk wanda yake ganin cewa a yaƙin da ake magana idan har an shigo Najeriya wai yaƙi ne da zai tsaya a kan zallan 'yan ta'adda, to ka yaudari kanka. Ka yaudari kanka. Jifa biyu ne za a yi da tsuntsu ɗaya. Yawa. Duk inda ba Yahude yake yana gaba da musulunci. Saboda ka karkaza ta idan har Trump ya shigo Najeriya zai iya saurara maka matsayinka na musulmi. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma yurdunahum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktsaruhum fasikuna. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Idan baka da ƙwaƙwalwa ka zauna kai tunani mai kyau ka gani. Ka tsaya kai tunani da kyau, zai bayyana maka a fili wayannan abubuwan da suke faruwa. Akwai abubuwa kaman guda biyu zuwa uku a kansu. Abu na farko, magana akan siyasar duniya. Siyasar duniya ake so a kawo ta domin faɗa da ne, faɗa da Muslim Muslim ticket. Faɗan Muslim Muslim ticket a tsammanin su cewa musulunci ake wa aiki a Najeriya, kuma ba musulunci ake wa aiki ba. To amma sai an makale da wannan ne zai ba da dama a yi amfani da wasu kiristocin da ba su da wayewa, da wanda aka ɗauki ƙiyayya da ƙabilanci aka saka a cikin zuciyarsu kafin tukuna iya isar da saƙon da ake so a isar. Wa illa shekara nawa, wata nawa aka yi ana kashe musulmai a Zamfara? Wata nawa, shekara nawa aka yi ana kashe musulmai a Sokoto? Me dalilin da yasa a baya ba ce za ka kawo ɗauki a wajen ba? Ko labarin baya kai musu ne? Baka kai su kunnuwa ba, amma ba su ce da su zo ba sai da aka samu wata gaba tukunna. So wannan gaban idan ta shigo, kai karka zata hutu ne a gare ka, karka zata a ba faɗan ka ba ne. A wallahi tallahi ko kaki ko ka so ta shafe ka. Saboda in kana neman samfuri dubi Syria, in kana kallon samfuri dubi abin da ya faru a Libya, ka kalli wannan zai haska maka hanya. Yawa. Saboda haka mu ba ma goyon bayan 'yan ta'adda a Najeriya ma, mu suke yaƙa ma, 'yan uwanmu suke kashewa. Yawa. To amma kuma America ta sani ba ma goyon bayan ta ta shigo mana ƙasar mu. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. 'Yan ta'addan Najeriya ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba. Ganganci ne kawai da mene da siyasa aka mai da jinin al'umma ake tallansa. To amma ai kaga maganar da farko yadda na faɗa kan cewa tana da siyasa uku ne. Siyasan gaba da musulunci akan Muslim Muslim ticket, wanda mu Muslim Muslim ticket din da muka yi ta bata cire mana kitse a wuta ba. Ka ji ɗaya? Abu na biyu, akwai mas'ala ta maganan cewa idan sun shigo cikin ƙasa da su saci ma'adanan ƙasa. Wannan akwai shi, wannan hakikatan ne akwai shi, saboda su innal muluka ne iza dakhalu qaryatan afsaduha, su haka suke, barayi ne sosai. Duk wani bature da ka gani dai shigo cikin ƙasanka a matsayin barawo yake zuwa. Wai la ya zauna a ƙasansa mana. Wannan kenan. Abu na gaba shine bayan nan akwai karya musulunci da faɗa da musulunci. Yawa. Muna magana ne akan asalin waɗanda suka ebo tushen faɗan, ba waɗanda zantsagwariyan gaba da ƙabilanci da aka sa a cikin zuciyarsu yake ƙoƙarin yayi tasiri akan su haddasa gaba tsakanin mu da su ba. Shi yasa nake faɗa da yawa daga cikin kiristocin ƙasar nan an yi amfani da wutar gaba an ƙulla a cikin zuciyarsu tsakaninsu da musulman ƙasan nan, wanda ƙasa ta haɗa mu da su, zamantakewa ya haɗa mu da su, yare ya haɗa mu da su, zama waje ɗaya ya haɗa mu da su. Yanzu ka duba magana na banza, magana ta rashin tunani, magana ta rashin hangen nesa, magana ta rashin ganin ina ya kamata a dosa, irin wanda shugaban INEC ya yi. Maganar banza malam, ka duba ka gani maganganun da ya yi, maganganu ne wanda hankali ba zai kama su ba.
Sai Sultanate Council Affairs ta mayar masa da martani. A matsayinka na wanda kake shugaban INEC, ya kamata ka fito ka faɗi cewa wai asalin yaƙi da aka yi na kashe mutane a Najeriya, wanda ya haddasa wannan shine waye? Wai Sheikh Usman bin Fodiyo? Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa. Saboda haka Sheikh Usman bin Fodiyo abin da ya yi shine ya ɗanɗana wa mutane zaƙi da ɗanɗano da tagomashin shari'ar musulunci, kuma mutane sun ga zaƙinsa. Mutane sun ga zaƙinsa. Idan kashe mutane Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi, to da ina musulman kenan? Ya yaɗa musulunci ne, ya yi faɗa da suwa? Da sarakunan gargajiya. Yaƙinsa mafi girma ya yi ne ma da sarakunan gargajiya, wanda suka mai da shirka a matsayin tauhidi, suka mai da bid'a a matsayin sunna, ya yada addinin musulunci. Kuma ka koma ka je ka saurari, ka je ka binciki tarihi ka gani, shin Usman bin Fodiyo ɗaukan makami akan mutane ko self defense ya fara? Wallahi self defense ya fara tukunna. Amma wannan jahilin, jahili shugaban INEC na Najeriya, ka ji abin da ya zo yake faɗa akan mene? Akan al'ummar musulmin Najeriya. Ai tarihin ta'addanci a Najeriya kowa ya riga ya san su wane ne waɗanda suke da tushe a kanta. Najeriya ba za ta taɓa mantawa da ta'addancin da inyamurai suka yi ba. Yaƙin Biyafara, suwa suka ɗaga ta a Najeriya? Wai suwa suka ɗaga? Shin Najeriya za ta manta da wannan inyamurin Ojukwu? Ojukwu me ne yi wa Najeriya? Eh? Me yasa shi baka kawo shi a matsayin sunan ɗan ta'adda number 1 ba wa Najeriya wanda ya fara haddasa fitina ba? Mutum nawa aka kashe a yaƙin Biyafara? Shin izuwa yanzu mutanen Biyafara ba su neman ƙasa a Najeriya? Duk ta'addancin da suka yi, Nnamdi Kanu abin da ya yi, duk wannan ba ta'addanci ba ne a wajenka. Sai abin da ya faru shekara 200 kafin a haifi uban ubanka shine wannan ne ta'addanci a wajenka. Wannan shine ta'addanci. Duk ta'addancin da aka yi wa 'yan Najeriya da shugabannin Arewa, wai waye ya kashe Sabo ka Tafawa Balewa? Ka ce su wane ne? Waye ya kashe Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto? Su waye suka yi sanadin Abacha? Duka wannan ba ta'addanci ba ne ko? Duk a wajenka a lissafin ka wannan ba ta'addanci ba ne. A ta'addanci a wajenka shine labarin da aka samu sama da shekara 200. Wannan shine ta'addanci a wajenka. To ka gaya mana ta ina wannan abin ya zamo ta'addanci a cikin rayuwarka kai da rayuwar kakanka. Ka faɗa. Ɗan uwanka aka yaƙa? Ƙabilar ku aka yaƙa? Yankin ku aka yaƙa? Babu ɗaya biyu. Kawai ɗan tasha ne kai, ɗan giya, ɗan iska. Shi ne kawai abokin gaban musulunci. Kana so ka rura wutan fitina tsakanin al'ummar musulmin Najeriya da Kiristocin Najeriya da wajen zama ya haɗa su waje guda. To wai wa'annan irin wa'annan banzaye jahilai wai su ne da ɗauki mukami ana basu a Najeriya. Ka ce ka ɗauki mukami na INEC inda za a je a yi zaɓe a zaɓi shugaba wa ƙasa, ka ce ka ɗauka ka ba ma jahili irin wannan, ka ce zaman lafiya kake nema? Rura wutan fitina tsakanin al'ummar musulmi, rura wutan fitina tsakanin al'ummar Najeriya. To kaji kenan, wannan fa ita ce ƙasar da muke ciki. Shugabanni jahilai, daƙiƙai wanda ba sa harba kwakwalwansu akan me zai je ya dawo, me zai je ya dawo. Yawa, ƙasar da take cike da 60% na al'ummar da suke rayuwa a cikinta kusan suna fama da ƙarancin ilimi. A cikinta za ka fito kana faɗan wannan magana mai hatsari, kuma kana da mukami, mukami mafi girma daga cikin mukamai na ƙasa, a matsayinka na jahili. To kaga irin waɗannan su ne masu ruruta wutan fitina. Ire-iren waɗannan idan suna nan a cikin ƙasa, so da yawa ƙasa ba ta fiye zaman lafiya ba. Ka koma ka je ka binciki tarihi, duk kusan Yaƙuƙukan ƙabilancin da suke faruwa a ƙasar nan, wallahi da ka samu wasu politician ne suke ɗaga shi don wata maslahan kansu, don wata maslahan kansu, don maslahan kansu. Shi ne kawai. To wannan shi ne abin da ake ciki, malam. So saboda haka mu abin da muke faɗa shi ne, Najeriya ƙasa ce wacce ta haɗa kowa da kowa. Najeriya ƙasa ce da ta haɗa kowa da kowa. Kuma mu musulunci ya gwada mana tsarin yadda za mu zauna da kowa. Manzo Allah ya zauna da kafurai wanda suke na amana, kazalika kuma ya yaƙi kafurai masu gaba da musulunci. Wannan sanannen abu ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kasa mana su kusan kaso uku. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku mu'amala da mutanen da ba su zo suka yaƙe ku a addini ba. Sai Allah ya ce innama yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din. Allah ya hana ku mu'amala ne da soyayya ga waɗanda suka yaƙe ku a addini. Ka ji kaso biyu? Kaso na uku su ne asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Yana kusa Allah madaukakin sarki ya sanya waɗanda kuke gaba da su, Allah ya sanya soyayya a tsakaninku, su ne almu'allafatu qulubuhum. Dole ne kristocin ƙasar nan su fahimci wayaye musuluncin mu yake a littafi. Ku daina wato ainihin hukunta mu da wawayen cikinmu. Ku yi mana hukunci cikin abin da kuka samu na gaskiya. Ku yi mana hukunci cikin abin da kuka samu na abin da aka karanta muku a littafinmu. Musulunci idan zai ce mana duk wanda bai takale mu ba muna zaune lafiya da shi, ba a kaɗa gangan jihadi ba mu ƙyale shi, ya ce ma kar mu zage shi, ta yaya za a yi ka zo ka wakilta mu akan matsayin mu ne muke son mu tada hankali? Ka san maganar banza ne wannan. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suka kasance ba su san Allah ba, sai su zo su zagi Allah bighairi ilmi, ba tare da ilimi ba, sai su zagi Allah. To idan haka zai faru, Allah ya zo ya bi ya kasa kafiran nan gida biyu. Min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addi ilayka illa man alayhi qa'ima. Daga cikin khulafa'ur rashidin, Usman bin Affan fa a cikin matan da ya aura akwai Ahlul kitabi. Akwai Ahlul kitabi wanda ake ce musu Krista din a yau. Akwai su a cikin matan da ya aura, akwai Ahlul kitabi a ciki. Tama an ɗauki bakin ƙiyayya. Ya kamata ka sani da yawa daga cikin farfagandan da ake yaɗa shi ƙarƙashin mental conquest a Najeriya, wallahi ba addini ba ne, ƙabilanci ne. Wallahi ƙabilanci ne da tsantsagwar gaba da cimma wata manufa da wasu suke tafiya a kansa. Wa illa idan ba haka ba, dan me yasa America kan ta fito ta faɗi cewa ga abin da ke faruwa na hakika, abin da wancan bugaggen faston ya faɗa, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, kan ta cire nata ta ce ga abin da ke faruwa a Najeriya na asali. Amma me yasa America take yarda da wannan abu? Saboda akwai manufa. Manufa ce, manufa ce shine saboda akwai abin da ake so a cimma wanda sai an kai, kuma insha Allah ta'ala Allah ba zai ba su sa'a ba in Allah ya yarda, insha Allah ta'ala. Saboda haka ita Najeriya Allah yake riƙe ta, musulman Najeriya kuma Allah ne gatan su. Da haka ya rage ne, ya kamata su sani kristocin Najeriya ko su zauna su shiga makarantar ta nutsuwa kansu, su nutsu gaba ɗaya, mu bar ƙasan ta zauna lafiya, kowa ya yada addininsa bisa nutsuwa. Duk wanda yake da buƙata ya shiga, la ikraha fid dini qad tabayyana rushd min al-ghay. Babu wanda muka hana shi ya yada addininsa, kazalika kuma babu wanda ya isa ya hada mu yada addinin mu. Kamata yi ku tsaya wawayen fastotin da suke ƙoƙarin hayyaja fitina da ƙoƙarin taso da bala'i a tsakanin mutane su ta da yaki, to ya kamata a tsaya a shiga makarantar ta nutsu a karance su. Yawa, sai kowa ya zauna lafiya. Yawa, dan hakan faruwar hakan zaman lafiyan kowa ne. Amma a lokacin da aka bari wawaye suka zauna suna saka baki akan lamarin ƙasa wanda zai iya tada yaƙi ya sa ƙasar a cikin yaƙin basasa don cimma wata manufa, to babu shakka kowa zai kuka a gaba. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan duka ya kai mu zuwa ga batu akan cewa babu wanda ya isa ya haramta sai Allah, babu wanda ya isa ya halatta sai Allah. Malam ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake faɗa, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba. Kada ku faɗa Kamar yadda waɗanda suke siffantawa da harshensu na ƙarya. Ba amince muku ku faɗa ba irin ƙauli da yake fita na ƙarya, su ce hadha halalun, wannan halal ne, wa haza haramun, wannan haramun ne. Ba wanda yake da idon haramtawa ko halattawa sai dai Allah madaukakin sarki. Litaftaru ala Allahi alkadhib, domin ku kirkira wa Allah ƙarya. Sai Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Babu shakka waɗanda suke kirkira wa Allah ƙarya ba sa samun rabo. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya hana mu mu kirkira masa ƙarya akan wani tsari wanda ba shine wanda ya halatta mana shi ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce qul ara'aytum, Allah ya ce ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma anzalallahu lakum min rizq, abin da Allah madaukakin sarki ya saukar akan ku na arziki, faja'altum minhu haraman wa halala, Allah ya saukar da wannan abin da arziki akan ku, sai kuka wayi gari ku kuke cewa wannan faja'altum minhu, sai kuka sanya shi wannan ya zamo halal, wannan ya zamo haram, ku kuke haramta ku kuke halaltawa. Shin wannan a hannunku yake? A'a, wannan ai ba a hannunsu yake ba, ba hannunsu yake ba. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, Allahu azina lakum, shin Allah ne muku izini akan haka, am ala Allahi taftarun, ko kuma kuna kirkira wa Allah ƙarya ne? Malam sai ya ce faqad nahallahu anit tahlili wat tahrimi, hakika Allah madaukakin sarki ya wato ainihin hana halattawa, wat tahrimi kuma ya hana haramtawa, biduni dalilin, ba tare da dalili ba, min alkitabi was sunna, a cikin alqur'ani, a cikin qur'ani da hadisi. Wa akhbara anna dhalika min alkadhibi ala Allah, Allah kuma ya ba da labari akan cewa lalle hakan yana cikin wato ainihin ƙarya wa Allah madaukakin sarki. Saboda haka duk wanda ya ce kaza halal ne, kaza haramun ne, in ya faɗa wa Allah yayi ƙarya wa Allah, kuma zai je haɗu da Allah. In ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yayi ƙarya wa manzon Allah. Manzon Allah kuma ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi makomansa a wuta, haka manzon Allah ya faɗa. Ina fata an gane. Saboda haka duk abin da za mu faɗa, shi yasa kai hattara wajen cewa manzon Allah ya ce, matuƙar baka da abin nan. To kaga mu Ahlus sunna mu muke taka tsantsan wajen duk abin da za a faɗa tabbatar ya tabbata wane annabi ya faɗa. Amma ai kaji wani ɗa daga cikin ƴaƴa na shehunai a ƙasan nan da ya bayyana maƙaryaci, ya yi ƙarya wa annabi cewa yake wai ya je shi aikin umra, saboda haka ya fito daga wajen aikin umra yana tafiya yana bidiyo, yanzu ya gama ganawa da annabi, annabi ya ba shi dama ya fito takarar gwamna a jihar nan. Eh, ka san dan bid'a bai da kunya fa mala. Wai wannan din ma wani baiwa ne, wata karama ce. Allah ya sawaki, Allah ya shirye su mala. Sai na ce masa, na ce ga wata tambaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai hadisi da Abdullah da Umar bin Khattab ya rawaito a cikin Bukhari da Muslim da Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisin akan tawassuli. Umar radiyallahu ta'ala anhu yasa Abbas bin Abdul Muttalib, baffan annabi, yasa shi ya musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da ruwa. A lokacin manzon Allah ya rasu, manzon Allah baya raye, da mu da 'yan bid'a mun sha jayayya akan wannan hadisin, akan cewa su suna ganin wannan ya gwada ya halatta a yi tawassuli bi jahir rasul. Muka ce a'a, bai halatta ba. Ai Umar ya sa ne baffan annabi ya yi addu'a saboda alaƙarsa da annabi, amma ba sunan annabi ya kira a wajen addu'an ba. Wa ya kira? Allah ya roƙa, kuma Allah ya mene? Allah ya ba da ruwan. Sai na ce musu to ga tambaya, kaga wannan tambayan wallahi ko Shehu Tijjani ya dawo bai sai amsa wannan tambayan ba, tafi ƙarfinsa. Ko Shehu Inyasi ya taso wannan tambayan tafi ƙarfinsa. Na ce ‘yan ɗariƙa da mu da ku duka mun yi ittifaki akan cewa an yi tawassuli da ammun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da ruwa. Dan Allah idan ana zuwa jikin kabarin annabi yana magana, yakan yi addu'a a amsa. Har ɗan shehunku ya ce wai ya je umra, ya ga ya gana da annabi, annabi ya ce masa ya fito takarar gwamna. Dan Allah idan annabi na amsawa, me yasa bas Umar bai ce mu je jikin kabarin annabi mu yi addu'a annabi ya ce amin, ko annabi ya addu'a mu ce amin ba? Me yasa? Me yasa ya amfani da baffansa? Wai me yasa? Cikin biyu ne ɗaya, ko dai annabi ya rasu baya magana a yanzu, ina fata an fahimta, Annabi ya rasu baya magana yanzu, ba kuma a zuwa jikin kabarinsa ya addu'a ya amsa. Kun ji ɗaya? Ko kuma ya kasance hakan dama ba a yin sa addinin musulunci gaba ɗaya. Wannan shine. Da kaga wannan tambayan ko Shehu Tijjani ya dawo bai isa ya amsa ba, tafi ƙarfinsa. Wannan haka yake. Ko muna jiran su da amsa mu gani. Shine. To shine. Saboda haka duk wanda ya ƙarya wa manzon Allah ya nemi makomansa a wuta. Manzon Allah ce inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahadin. Yace ƙarya a gare ni fa ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Ya kamata ku sani wa man kadaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan to falyalijin nar, ya tafi wuta, an yi an gama. Wa fi riwayatin falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi makomansa a wuta. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wa akhbara anna dhalika min al-kadhibi ala Allah. Malam ya ba da labari wannan yana cikin ƙarya wa Allah, ka kirkiri abu ka jingina shi zuwa ga Allah. Kama akhbara subhanahu, kaman yadda Allah ya ba da labari, anna man aujaba shay'an aw harrama shay'an min ghairi dalilin, dukkanin wanda ya wajabta wani abu ko ya haramta wani abu ba tare da dalili ba, faqad ja'ala nafsahu sharikan lillah, haƙiƙa ya sanya kansa a matsayin wa, a matsayin wato abokin tarayya wa Allah. Kai baka da ikon ka ce kaza shari'a ne, kai baka isa ba, kayi kaɗan. Kai baka isa ka ce kaza shari'a ba ne, kaza halal ne, kaza haramun ne, baka isa ba. Yawa, iyaka mai halattawa Allah ne, mai haramtawa Allah ne. Ina fata an gane. Su ma annabawa Allah ne idan ya haramta sai ya gaya musu sai su faɗa. Su ma ba su da ikon mene halattawa ko haramtawa. Shi yasa Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa. Ka duba dai manzon Allah dan gatan Allah, amma duk da haka sai Allah ya ce masa mene? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Manzo Allah baya magana bisa son zuciya, wahayi ake masa. Da suka zo suka ce inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilai ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Yawa, sai Allah ya kare shi, Allah ya fito da maganan fili. Wannan kenan. Malam ya ce saboda haka duk wanda ya karya wa Allah ga hukuncinsa, da duk wanda ya wajabta wani abu wa mutane, to babu shakka ya sanya kansa a matsayin abokin tarayya wa Allah. Faqad ja'ala nafsahu sharikan lillahi fi ma huwa min khasa'isihi, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya keɓance kansa da shi. Wa huwa at-tashri'u, shine shar'antawa. Ba wanda ya isa shar'anta sai Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce am lahum shuraka'u, Allah ya ce shin suna da wani abokin tarayya ne shara'u lahum min ad-dini, wanda yake shar'anta musu a cikin addini malam ya azam bihi Allah, ba tare da izini da umarni daga wajen Allah ba. Akwai? Babu. Shi yasa ko da abubuwan da ake shafewa a cikin Alkur'ani mai girma, da Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Abinda ake halat, abin da ake wato ainihin a shafe wannan hukuncin a kawo wata, wannan ba aikin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, aiki ne na Allah. Ka tuna cikin suratul Yunus me Allah madaukakin sarki ya faɗa akan ayar da ta zo akan cewa da Allah yake faɗa, ka gaya musu wato ainihin qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilai. Yawa, da suka ce Allah Maɗaukakin sarki suke cewa a canja ayan da abin da ake so a kawo wata, wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti biqur'anin ghairi hadha aw baddilhu. In ka karanta musu ayoyin mu sai su ce a zo mana da wani abun karatu, a zo mana da wani qur'ani wanda ba wannan ba, aw baddilhu, ko a canja shi. Sai Allah ya ce ka gaya musu kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ka gaya musu ni bani da ikon canja wannan qur'anin ya kashin kaina, in attabi'u illa ma yuha ilayya, iyaka ina bin abin da aka yi wahayi ne zuwa gare ni. Wannan shine, wannan kenan. Saboda haka ba wanda ya isa ya shar'anta a cikin shari'a sai Allah. Saboda haka Sheikh Fauzan yake faɗa ya ce wa man ata'a hazal musharri', duk wanda ya yi biyayya ma wanda ya zo ya shar'anta wani abu a cikin addini min dunillahi, saɓanin Allah, wa huwa ya'lamu bidhalika, alhalin ya san haka, Yana sani, ba tilas aka masa ba, ba jahilci yake damunsa ba, ba wai ba a karantar da shi ba, wa wafaqahu, kuma ya dace da shi akan haka, yayi kudiri da haka a cikin zuciyarsa cewa wannan shine abin da ya kamata ya mulki mutane, ya jagoranci mutane. To ya shiga cikin wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Ai ayan ba guda ɗaya ba ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimuna, kaji biyu. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. Wannan ya gwada cewa ashe wanda ya bi hukuncin da ba Allah ya yi ba, ba a masa hukunci guda ɗaya. Ta iya yiwa ya zamo azzalimi, ta iya yiwa ya zamo fasiki. Ina fatan kun fahimta ai. Amma su ‘yan zaɓe haramu, su fa kafircin ne a gabansu, su kafirta ku su fidda ku a addinin musulunci, shine kawai matsalarsu shine. Allah ya kyauta. Saboda haka malam ya ce wa wafaqahu ala fi'lihi, ya dace da shi akan aikinsa, faqad ashrakahu ma Allah, haƙiƙa ya hada shi, ya zamo wato ainihin abokin tarayya a nan wajen tare da Allah, hakika ya masa shirka tare da Allah. To kuma Allah madaukakin sarki ya ce ana agna shuraka ani shirki. Allah ya ce ni mawadaci ne daga shirkan da masu shirka suke yi. Saboda haka duk wanda ya mun shirka da wani abu, in ji Allah, taraktuhu wa shirkahu, zan bar shi tare da shirkansa. Allah ya kiyashe mu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Allah ya ce idan kuka musu biyayya, innakum lamushrikun, babu shakka to ku mushrikai ne, ku mushrikai ne. To ka san illan yan zaɓe haramun da masu fahimta irin tasu shine su fa Qur'ani suna fassara shi da molanka ne. Fahimtar su shine daidai, ba fahimtar magabatan su da suka fi su ilimi ba. Ah, to ai shi yasa kaga lokacin da muka tashi yin muƙabala da shi, cewa bai yadda ayi fassarar magabata ba, bai yadda aka kawo mene maganganun salaf ba, iya Qur'ani da hadisi kawai. Wallahi a lokacin na amince masa ne kawai saboda na yi imani da cewa Allah madaukakin sarki zai karya shi, saboda na san abin da yake kai ba daidai ba ne, yana da niyan ya wato ainihin ya gurɓata tunanin matasan musulmi ne kuma ya rusa su, ya rusa musulunci, ayi amfani da shi a haddasa yaki a ƙasar nan. To kuma wallahi Allah ya yi maganin sa, ya kunyata, ya kunyata. Kaji kenan. Sai yanzu ka zo kana babatu, kana tsamin baki. In ba din lalura da wasu matasa da ake ganin ana tare da suke tare da kai ba, ai ko kula ka ba za mu yi ba, wallahi ba za kula ka ba. Yawa na zata iya abin da ya faru a kanka da kunyan da ka ji da yadda Allah madaukakin sarki ya kunyata ka, ka dinga shan ruwa da hannun hagu, na zata iya wannan ya ishe ka darasi ka koma makaranta ka ci gaba da karatu. Mu ma har yanzu makaranta muke zuwa, wallahi har yanzu karatu nake yi, har yanzu kuma har jibi ma karatu nan ci gaba da yi. Yawa matuƙar kana karantarwa baka karatu akwai matsala. Yawa to na zata wannan zai sa ka koma makaranta. Na taɓa bashi shawari, nace masa ya kamata ka koma makaranta, tsakaninka da Gwagwalada ba nisa, ina Suleja ina Gwagwalada, ka ɗauki littafinka ka koma majalisin Sheikh Abdulrazak ya haifan, ka je ka sha madaran sunna, ka ɗauki karatu a gaban malamin ahlus sunna wanda yake muke kyautata masa to malami rabbani. Yawa sosai akan ya koma makaranta sosai sosai, ta bai ɗauka ba, bai ɗauka ba malam, bai ɗauka ba. Ya koma makaranta, ga majalisin Algarkawi, ga majalisin Algarkawi, ya kamata ya tattara littafinsa ya koma majalisin Algarkawi. Na rantse da Allah matuƙar ya zauna a nan ya sha sunna ko na wata 3, wannan zafin kan da ikon Allah zai rage shi. Idan can bai maka ba, taho ka sauke girman kanka, taho ga Darul Hadis as-Salafiyya, ga su Sheikh Daud Az-Zahiri nan, ka zo a karantar da kai sunna, ka sha hadisi a wajen, a koya maka yadda manhajin ahlus sunna yake na gaskiya, ka fita akan manhajin khawarij. To amma girman kanka ya hana ka, ba za ka iya zuwa ka zo ka ɗauki karatu ba. Yawa to kaga dole idan kai asara akan wannan, to babu shakka sai a wayi gari kana bugun gabar da yamma, ka kasa gane ina naka dosa. Allah ya ganar da mu gaskiya. Malam ya ce ya'ani alladhina yuhilluna ma harrama Allahu min almaytatan, su ne waɗanda suke halatta abin da Allah ya haramta na mushe.
Duk waɗanda suke halatta abin da Allah ya haramta na mushe, to sun shiga cikin mutanen da suke shar'antawa. Allah ya halatta mana cin mushe ne idan mun shiga cikin yanayi. To amma akwai waɗanda suke halatta cin mushe anyhow. To wannan kaga ba su da dalili ta kusa ko ta nesa. Yawa. Wannan kenan. Sai malai ce man ata'ahum, duk wanda ya musu biyayya fi zalika akan haka, fa huwa mushrikun, to ya zama mushriki. Duk wanda ya musu biyayya akan abin da suka halatta ya bi su, to ya zama mushriki. Allah ya tsare mu. Kama akhbara subhanahu anna man ata'a al-ahbar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala kai ya ba da labari, anna man ata'a al-ahbar, duk wanda ya biyayya wa malaman Yahudawa war ruhban da kuma malaman Nasara, fi tahlili ma harrama Allah, cikin halatta abin da Allah ya haramta, wa tahrimi ma ahallahu Allah, da halatta abin da Allah, da haramta abin da Allah ya halatta, to faqad ittakhazahum arbaban min dunillah, hakika to ya riƙe su a matsayin alloli sabanin Allah. Shi yasa Allah ya kalubalanci, ya zargi kafurai a cikin suratul Tauba, ya ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, sai ce zalika qauluhum bi afwahihim yudahiquna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Sai Allah ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Wannan kenan. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ka gani kenan. La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Haka Allah ya faɗa. Shine malai kawo ayyana ya ce ittakhazu ahbarahum, sun riki malaman su na yahudu, wa ruhbanahum, da malaman su na nasara, arbaban min dunillah, a matsayin alloli sabanin Allah, abun bauta. Wal masih ibn Maryam, sun riki kuma wane? Annabi Isa dan Maryam a matsayin Allah. Gashi kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal malaika al-muqarrabun. Shi annabi Isa bai kiya zama bawan Allah ba. Allah zai gaya masa a cikin suratul Maida ya ce anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Shin kai ne ka faɗa a riƙe ka da kai da mahaifiyarka, a riƙe ku a matsayin alloli sabanin ni? Sai Allah ya ce a'a. Sai annabi Isa kai ce a'a. Kale ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in na faɗi wannan maganan ma ka sani. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Kai ka san abin da ke cikin zuciyana ya Allah, ni ban san abin da ke mene ba, yake wato ainihin cikin ranka ba. Kai ne masanin gaibu gaba ɗaya. Saboda haka annabi Isa alaihi salatu wassalam bai kira kansa da suna Allah ba, kuma shi ba dan Allah ba ne. Annabi Isa bawan Allah ne. Ina fata an galla, ina fata an gane. Saboda haka mu kaga da annabi Isa, da annabi Muhammad, da annabi Lutu, da annabi Hudu, da annabi Adam, da Annabi Musa, da dukkanin sauran annabawan nan, dukkanin su bayin Allah ne, annabawa ne. Kuma duk wanda ka zaga a cikin su hukuncin kisa ne akan ka. Haka abin yake. Yanzu idan muka musulmi idan ya zagi annabi Isa hukuncin kisa ne akan sa. Idan musulmi ya zagi annabi Lutu hukuncin kisa ne a kansa. Kaga wannan karatun to ba a biya wa kristocin Najeriya ballantana su sani. A'a, ba wai fa kawai kristan Najeriya ba ne aka ce idan ya zagi musulmi, in ya zagi annabi akwai hukuncin kisa a kansa ba. To waye ce ya zagi annabi? Waye ce ya zaga? A matsayinka da Kirista, a matsayinka da Kirista, inda zaka zagi annabi Isa, musulmai suna nan a wajen hukuncin kisa ne a wajenka. To amma abin da muke faɗa shine wawayen musulmai ne ya kamata su yanke ma hukunci? A sai a kama ka a miƙa ka, muna da kotun shari'ar musulunci ta yanke ma hukunci. Ina ba ta fahimta ai. A in ka ce eh annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da umarni, shi annabi Muhammad lokacin da yake Madina shugaban ƙasa ne, annabi ne, likita ne, alƙali ne. Yawa, ko baka gane ba? Yawa, to saboda haka kaga wannan wautan dole sai an ɗage shi a hannun wawaye. Wa illa alal kasratil kasira, akwai abubuwa da suka yi ta faruwa a ƙasar nan. Akwai bawan Allah da aka taɓa samu wani ba musulmi ba yana bin shi bashi kusan ta miliyan 5, ya bi shi, ya bi shi, ya biya shi kuɗin sa yake, ya matsa masa, ya matsa masa, amma aka zo a mene a tsakiyan kasuwa ranar ya datsa shi akan ya bashi kuɗin sa. Suka kama cece kuce da cacan baki a tsakaninsu, kawai sai ya ce ya zagi annabi. Take mutane suka zo suka kama wannan iyamurin da duka, ko wannan wanda ba musulmi ba suka kashe shi a wajen. To kaga wannan wautan idan ba a wayar da kan matasan musulmi ba su gane idan aka zargi mutum In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wani labarin fatasabbatu, a wani riwaya. A lokacin da aka ce ga wata nan ana zarginta ta zagi annabi, sai ku kama ta, sai ku miƙa ta hannun hukuma, sai a kai ta kotun shari'ar musulunci. Muna da shari'a court of appeal, muna da mene shari'a court, sai a yanke mata hukunci. Hakki ne akan gwamnati dan ta yanke mata hukunci ta zauna lafiya, dan a yanke ma hukunci a zauna lafiya, sai a masa hukuncin da ya dace, sai a zauna lafiya. Dan wani ya kiyaye haka, sai a gane Kiristocin Najeriya, sai mu fahimtar da su, mu fa addinin mu ba fa muna ɗaukan mataki a kanka ba ne in ka zagi Annabi Muhammad kawai. A Annabi Isa idan ka zaga za mu kama ka mu miƙa ka yanke ma hukunci, kuma za mu tsaya sai an yanke ma hukuncin kisa. Kai Kirista, kai Kiristan Najeriya, inda za ka zagi Annabi Isa a kusa da mu, za mu kama ka mu danka ka a gaban hukuma, sai ta yanke maka hukuncin kisa, sai ta yanke hukunta ka. To min babu aula kaga ka zagi annabi mu kuma mu ƙyale ka. Me dalili? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wallahi in ka zagi Annabi Lutu ka zagi Annabi Muhammad ne. In ka zagi Annabi Hudu ka zagi Annabi Isa ne. In ka zagi Annabi Musa ka zagi Annabi Muhammad. In ka zagi Annabi Isa ka zagi Annabi Muhammad. In ka zagi Annabi Muhammad ka zagi Annabi Isa. Sai an hukunta ka, sai an hukunta ka. Saboda haka kaga akwai bukatan Kiristocin ƙasar nan tukunna a karantar da su su gane wai a'a me yasa muke jijiyan wuya idan an taɓa annabinmu. To haka za mu yi jijiyan wuya idan muka samu labarin ka taɓa Annabi Isa. Hukuncin ka ɗaya ne da wanda ya zagi Annabi Muhammad da wanda ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne a kansu. Ya kamata ku san wannan. Kuma wannan abun yana nan a cikin Matthew, tsohon alkawari. Hukuncin wanda aka kama shi ya zagi annabi daga cikin annabawa shine suka ce a ajiye shi a dinga jifansa har sai ya mutu. Yawa, haka abin yake a Matthew, Old Testament, hukuncin kisa ne akan sa, abin da suka faɗa kenan. Ina fata an gane. Saboda haka akwai ashe hukuncin da yake nan a wajenmu da hukuncin da muka yi ittifaki da ku, to menene abin da yasa ba za a bar wannan hukuncin ba mai tsauri? Dole ne ba za ka yi addinin Kiristanci ba sai ka zagi Annabi Muhammad? A'a, ta'addanci kake so ka yi, fitina kake nema, shi yasa. Wai shin ba za ka yi addinin musulunci ba sai ka zagi Annabi Isa? A in ka zagi Annabi Isa kai musulmi ne, kai kafiri ne. Babu inda a shari'ar musulunci aka ce mu zagi Annabi Isa, babu shi. Saboda haka duk musulmin da ya zagi Annabi Isa hukuncin sa hukuncin kisa ne a kansa. Ya kamata ku san wannan. Duk kiristan da ya zagi Annabi Muhammad hukuncin kisa ne a kansa. Duk kiristan da ya zagi Annabi Isa hukuncin kisa ne a kansa. Kaga wannan karatun shine ya kamata fastoci su koya wa wane wa kristocin da ba su da ilimi su fahimta. In aka gane wannan za a zauna lafiya, za a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Saboda haka duk wanda ya zagi wani annabi daga cikin annabawa to maganinsa shine mene? A hukunta shi. Hukunci ne a kansa, babu maganar compromise. An fahimci wannan? Allah ya samu dace. Saboda haka malam ya ce wal masiha bana Maryam, da kuma Annabi Isa dan Maryam. Sai Allah ya ce wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Allah bai musu umarni ba face sai su bauta masa shi ɗaya, shi ɗayan ɗaya, la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Subhanahu, ya tsarkaka, amma yushrikun, Allah tsarkakeke ne akan shirkan da suke yi masa. Malam ya ce walamma sami'a Adi ibn al-Hatim radiyallahu anhu hadhihi al-aya, lokacin da Ali ibn Hatim ya ji wannan aya, kala sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna lasna na'buduhum, ya ce mu fa ba bauta musu muke yi ba. A ba bauta musu muke yi ba. A ai yanzu ko da shehunai da suke zuwa ana bautan su, kaga shehu ya sauka a mota, an kwashe takalmansa, ya yi kaki ya tofa, an bi an tare. Kai wala Allah ya sawake. Ka je ka sha virus, ka sha diseases, ka sha communicable diseases. Malam haka suke tara kakinsu ba suna ci malam. Yawa wala akwai wani malami Allah ya masa rasuwa a Kano yake malami. Muna hira da shi a 20, ina jin 2013 ne ko 2012, lokacin zan koma jami'a ne na biya ta Kano, sai na kai masa ziyara. A lokacin muna hira da shi, ya ce mun, ya ce lokacin da Inyas ya zo kasan nan, ya zo Najeriya, ya ce ko ka san, ya faɗa min gidan wani mutumi da ya sauka, ya ce ka san ruwan wankansa da sabulu da komi tarewa ake yi. Ruwan sabulu malam, da datti da kaushin da ya goge da dattin da ya abin nan da ya biyo ramin ruwa, ya ce wallahi hanya bayan gidan bututun da yake fita ta waje bokiti ne ta baya ana tarewa. Ka saka mutane suke zuwa suna taran wannan ruwan suna sha, sayar da ruwan ake yi ana kasa shi.
Ai professor nan ma faɗa daura
To ka gani ko? Sai saboda haka wannan abin wallahi bauta ne, bauta ne, bauta ne. Saboda haka wannan abin da kake kallon bauta ne. Yawa alama karatun awa ɗaya za mu yi ba, za mu yi 1.5 ne, sai mun dire. Saboda haka wannan bauta ne, ina fata an gane. Saboda haka bautan wani Allah ne mutum ya mene, mutum ya tsaya yana maka umarni kana bi, duk abin da yake sau da kafa kake bin sa, ba ka son ka saba masa, duk abin da ya faɗa sai ka bi. Wallahi talla ka riƙe shi a matsayin Allah ne. Ba wanda ba a saba masa a duniyan nan, kowaye shi. Yawa, Allah ne kadai ba a saba masa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi. Shi yasa kaga Imam Malik ya ce kullum minna yu'khazu bi kalamihi wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr, fa ashara ila qabr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk duniya, duk matsayin bijimin ka da malami, wallahi za a saba maka. Kai bijimin malami dole a saba maka, kowaye kai za a saba maka. Ko kana tafiya alifin ba'un na fita a jikinka sai an saba maka. Saboda haka zaka iya yin ƙarya, in kai ƙarya sai mu ce ƙarya kake yi. Yawa, zaka iya ha'inci, in kai ha'inci sai a ce ƙarya, sai a ce ha'inci kai. Yawa, saboda haka ba wani malami a ƙasan nan wanda zai yi ba daidai ba, wai dan matsayin shi na bijimin malami ko ya rubuta littattafai za a ja baki a yi shiru ana kallon sa, bai isa ba. A ba zai yiwu ba wannan. A ba addinin musulunci muke ba kenan. Yawa, ba addinin musulunci muke ba kenan. Shine mana mala ya zama haɗin baki kenan. Ka duba ka ga Ibn Abi Shayba littafi yayi guda, sunan littafin Ar-Raddu ala madha ala Imami Abi Hanifa. Sunan littafin kenan, raddi wa Imamu Abu Hanifa. Ibn Abi Shayba sa Imamu Abu Hanifa ne? A wai sa ne? Amma lokacin da Imamu Abu Hanifa ya kauce sai ya masa raddi. Saboda kowa ana masa raddi. Ma minna illa raddun wa mardudun alai, babu wani a cikin mu face sai ana masa raddi kowaye shi. Saboda duk matsayinka na bijimin malami za a ma raddi. In kai professor ne akwai raddi a kanka, in kai emeritus ne akwai raddi, in kai ba daidai ba zola a radde ka. Yawa, a'a shekul islam ne kai za a ma raddi, a'a shekul din ne kai za a maka raddi. Ina fata an gane. A shekul sunna ne kai za a maka raddi. Yawa, dole ne a ma raddi. Idan babu raddi ba addini. Wannan kenan. Ina fata an gane wannan. Wannan kenan. Saboda haka a Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ya ce hazihi al-aya, ce kaga wannan ayan, kale ya ce ya Rasulullah, lokacin da suka sai ya ce ya manzon Allah, inna lasna na'buduhum, ya ce wallahi ba bauta musu muke yi ba, ba bauta musu muke yi ba. To amma maganar sa na cewa ba bauta musu suke yi ba, ai kaga shehunan ɗariƙa idan ka zo ka samu muridai za su ce su ma ba bautan su suke yi ba. Amma ta ina bautan take farawa? Da kaɗan da kaɗan ne. Ya zamo malamin ka ka ɗauke shi duk abin da yake kai daidai ne, ba zai iya wani kuskure ba, kuma za a masa gyara, ka fito ka zo kai ca. Yawa, to ka kama hanyar bauta. Ai da haka suka fara su ma, da haka suka fara. Ko ka san aka sannan an kai matakin da akwai wasu shugabanni na ƙungiyoyi waɗanda in za su fito daga masallaci sai an sa musu kafin da ake sa wa shugaban ƙasa sun taka zuwa mota. Ya fito daga mota a sara masa. Shin sarawa addini ne? Ya zo waje a tashi masa, kuma sannan yana gani ya san fa abun ba addini ba ne. Manzon Allah ya yi faɗa da wannan. Anas bin Malik me ya faɗa? Ya ce wallahi mun kasance duk duniya idan muna zaune babu wanda muke fatan mu ga ya doso Irin wa? Irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ya ce, amma idan manzon Allah ya doso wallahi ba ma tashi masa. Amma yau kaga malaman kasan nan duk inda suke ana ganin su, in baka tashi ba ma me za su ɗauka? Cewa kai wai ka raina su. Zai ce maka wayannan su ne tsagerun malamai na kasan nan. Yawa, ka zo shiga mota a biyo ka, ana ɗaukan ka a hoto, ana ma bidiyo, ga bijimin malami zai shiga mota, gashi ya tafi wajen karatu. Duk harkan addini ya zama harkan fashion. Da sunan addini, da sunan addini ake wannan.
Kuma waya haka Ahlus sunna.
Da sunan addini wai kuma hakan sunna ake so a yi. Wallahi babu yadda za a yi karantar da sunna ya haɗu da fashion da son duniya, baya haɗuwa. Cikin biyu ne ɗaya, ko dai ka zamo malamin sunna ba sulki, ko ka zamo malamin sunna munafiki. Haka abin yake. Shine. To so da yawa wa'annan abubuwan kuna kallon su kaman abubuwa ne masu sauƙi, wallahi su suke daga sunna daga matakinta ta sunna ta koma wani abu na daban. Ya kamata ka sani bid'a tana shiga cikin al'umma ne da kaɗan da kaɗan, da kaɗan da kaɗan. Yawa, ana ta narkewa, ana ta narkewa. Abubuwan da manzo Allah ya faɗa da su, malaman sunna sun zo sun dawo da su halal a yau. Ka duba ka ga ɗaukan hoto, ƙarfi da yaji malaman sunna suna so su mai da ɗaukan hoto ya zama halal a ƙasar nan. Ya shiga mota an ɗauki hotonsa, yana jirgi an ɗauki hotonsa, ga alfahari, ga capacity, ga wane ne. Shi ne aikinka? Shi ne aikinka? Kuma kar ka gaya musu, in ka faɗa musu ka musu rashin kunya, saboda mala'iku ne suka sako suka koyar da su. Kar ka faɗa, kar ka faɗa, kawai kai shiru. Ha to ba a zo damanin da bakinmu zai yi shiru ba. Wallahi duk barnan da muka gani sai mun faɗa. Yawa, duk barnan da muka gani sai mun faɗa. Yawa, dan ba a raine mu ba insha Allah ta'ala, ba a raine mu akan haka ba. Yawa, ya rage ne ko ka bar mu da numfashi ko kai sanadin mu ya rage naka, amma dai abin da ya rage wallahi tallahi sai mun faɗa. Yawa, sai mun faɗa. Wannan haka yake. So saboda haka ka duba ka ga kusassarin malaman ƙasan nan, tafiya suke yi suna ta narkewa, suna ta zama, suna ɗiban ɗabi'u na 'yan bid'a. Malami ne zaka ga an zo yana gani fa muridinsa na kwanciya masa, yana sun kai da kai, amma ba zai masa magana akan wannan ba addini ba ne. Zai yi shiru, zai fito daga gida a sara masa. Ha! Yawa, sarawa addini ne? Ba zai hana ba, yana kallo, inkarul munkar ba zai yi ba. Manzo Allah duk barnan da ya gani a take yake taka mata burki. Ka fito daga gida an sara maka, kai ba sarki ba, kai ba gwamna ba, kai ba komi ba. Yawa, kai ko ka san a cikin malaman ƙasan nan yanzu ta kai matakin akwai malamin da a irin masallatayyansu idan ya zo shi akwai inda ake buɗe masa space ɗinsa a sahun gaba ne, shine zai zo ya zauna a wajen. Malaman sunna fa malam, irin abin da Sheikh Sama'ila da zai faɗa da shi, wai a cikin masallatai yanzu akwai wajen da an ware ne wa malamai, kai ba za ka zauna a wajen ba. Ka gaya mun a cikin masallaci akwai inda aka ce wannan wajen waje ne wanda aka ajiye dole sai malami da zai zauna ya sallah a wajen. Wannan addini ne? Wannan addini ne? Suna ta shiga rigan bid'a, ɗabi'un yan bid'a suna ta ebowa, suna ta shiga ciki. Ƙungiya da ƙungiyanci ta hana ku ku tsaya ku fahimci gaskiya, ko kun zata kawai ƙiyayya ake muku saboda kin Allah. To fa wannan shine matsalar mala, wannan ita ce matsala. Malaman sunna suna ta narkewa a cikin bid'a, suna ta narkewa a cikin bid'a. Yawa, ka fito daga gida asara maka, ka shiga mene, ka shiga mota an ɗauki hotonka, ga alfahari, ka zo ka zauna, kuma mene laifi na gaba, kana zaune kuma ga ɗan agaji a bayan ka a tsaye. Manzo Allah ya hana kana zaune a tsaye a bayan ka. Idan kana so ɗan agaji ya zauna a bayan ka, abin da ya zo a sunna shine ɗan agajin ya nemi kujera ya zauna a bayan ka. In kana so a kare lafiyanka. Balantana ma ni ina ganin ɗan agaji ne ya kare lafiyanka, da Allah zai ya kare ka. In kana ganin rayuwanka na cikin hatsari, ka je a baka hukuma shine. Amma ɗan agaji na riƙe bindiga ne? In ce akwai karatun da akwai wani malami da nake ganin yana karatu ne fa, yana karatu ne, dan agaji ma yana tsaye a bayansa, bacci ya ɗauke shi sai gashi ya yabo a kansa, bif ya faɗi a kansa. To kai da shi wa zai kare wani fi sabilillahi? Mutumin da ka zo kai kana zaune kana karatu, shi yana tsaye yana bacci har ya faɗi a kanka, wa zai kare wani? Da ufa talib wal matlub.
Ya kamata malaman ƙasar nan su gaya wa kansu gaskiya. Wallahi ku gaya wa kanku gaskiya, ku faɗa wa kanku gaskiya, ita ce gaskiyar magana kawai. Saboda haka ahlus sunna su ji tsoron Allah. Tafiyar da ake mummunar tafiya ce, akwai ɗabi'un da dole sai an gyara ta, ba sunna ba ne, ba karantarwan addini ba ne, ba karantarwan addini ba ne. Idan ya zama na malami rayuwarsa na cikin hatsari, to ana iya bashi hukuma, in hukumar kasa ba za ta iya kare shi ba, ku ɗalibai in kuna da lokaci a samu odilas wanda za su kare masa lafiyarsa, saboda amfanar da ku da yake, wannan ba laifi ba ne ba. In shi na da hali ya je ya nemi tsaro daga wajen hukuma, ya nemi lasisi, ya nemi laisin domin kare mutuncin kansa. Yawa, saboda muna cikin ƙasa ce wacce take mene, babu tsaro a cikinta. Ta ma a zauna duk abubuwan da manzon Allah ya koyar da su ya ɗaura akai, sai kun musu tawili, kun karkata su, kun juya musu akala domin gamsar da mutane. Domin mene? Domin mutane kullum fatawan tasahul shine abin da ake bawa mutane. Wallahi za a je a haɗu da Allah. Dan wannan ba sunna ba ne, wannan ba karantarwa sunna ba ne ba. Ba sunna ba ne. Saboda haka malaman ƙasan nan ku gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Mu ba ruwanmu da kai bijimin malami ne, ka gyara kawai. Yawa. Ko amalan malami ne kai, ka gyara. Ba maganar bijimi ba. Ko amalan malami ne kai, ka gyara. Shine. Allah ya sa mu gani. Yace inna lasna na'buduhum, ya ce wallahi ba bautan su muke yi ba. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa alaisu yuhilluna ma harrama Allah, ashe ba suna halatta muku abin da Allah ya haramta ba, fatuhillunahu, sai ku halatta shi, wa yuharrimuna ma ahallahu Allah, kazan kuma suna mene halatta abin da Allah, suna haramta abin da Allah ya halatta muku, fatuharrimunahu, sai ku haramta wa kanku wannan abun. Faqala sai ya ce, qala sai ya ce bala, eh haka ne. Qala sai ya ce fatilka ibadatu, to ai wannan shine bautan su ba wani abu ba. Wannan hadisin yana nan, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Qala Sheikh Abdurrahman bin Hassan rahimahullah, Sheikh Abdurrahman bin Hassan yake fada cewa fil hadisi dalilun, a cikin wannan hadisin akwai dalili ala anna ta'atal ahbari, lalle yin biyayya wa malamai na Yahudu war ruhban da malamai na mene na Nasara, fi ma'asiyatillahi, cikin saba wa Allah, ibadatul lahum min dunillah, bauta ne musu sabanin bautan Allah. Kaji wannan karatun? Min ash-shirkil akbar wa min ash-shirki al-akbar, kuma yana cikin shirka wanda yake babba, alladhi la yaghfiruhu Allah, shirkan da Allah madaukakin sarki baya taba gafartawa. Bi qaulihi ta'ala fi akhir aya, saboda faɗin Allah madaukakin sarki a ƙarshe da yake fada, ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, Allah bai musu umarni ba face sai dai su bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya, la ilaha illa huwa. Ya kamata ku sani babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, subhanahu, Allah ya tsarkaka, Allah tsarkakeke ne, amma yushrikuna akan abin da suke yi wa shirka wa Allah madaukakin sarki. Allah ya tsarkaka akan wannan. Allah ya ce ana agna shirka ani shirki, Allah ce na tsarkaka daga shirkan da masu shirka suke min. Sai Allah ya ce idan mutum ya haɗa ni tare da wani akan wani aiki da na umurce shi da shi, taraktuhu wa shirkahu, Allah ce zan bashi tare da shirkansa. Yasa duk abin da muke ciki kada ka kuskura ka haɗu da Allah kana shirka wa Allah da wani abu. Mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya haɗu da Allah bai yi shirka wa Allah da komi ba, inji Allah ya tafi, inji manzo Allah ya ce ya tafi aljanna. Wa mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya haɗu da Allah yana shirka wa Allah da wani abu, to ya tafi wuta. Kaji kenan, ya tafi wuta. Allah ya sa mu gani. Malam ya ce wa naziru zalika, abin da yake kama da haka shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wala ta'kulu mimma lam yazkuru isma Allah. Allah ya ce kada ku ci abin da ba ambaci Allah ba wajen mene, wajen yanka shi, ko wajen mene, ko wajen wato ainihin tsire shi. Wa innahu lafisq, Allah ya ce wannan babu shakka fasikanci ne. Wa inna shayatina, Allah ya ce lalle ya kamata ku sani lalle shaydanu la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi wa ma'abuta su, liyujadilukum, domin su yi jayayya da ku. Sai Allah ya ce wa in ata'tumuhum, idan kuka musu biyayya, innakum la mushrikuna, babu shakka ku za ku kasance mushrikai. To saboda haka kada ku ci abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, cikin hakan akwai rashin yin biyayya wa Allah, shine mene, wa innahu lafisq. A cikin haka akwai rashin yin da'a da biyayya wa Allah madaukakin sarki. To abin da ya kamata ku sani shine wa inna shayatin, lalle shaytanu la yuhuna ila awliyaihim, suna yin wahayi zuwa ga wato ainihin mutanansu, waliyansu. Shaydan yana da waliyai.
Yawa, shi yasa dama ko ka samu auliya'ullah ko ka samu auliya'u shaitan, haka abin yake. Mala ya ce wa hadha waqa'a fihi kasirun minan nas, ya ce wannan abun fa da yawa daga cikin mutane sun fada a cikin sa, ma'aman qalladuhum, da waɗanda suka yi koyi da su, sai suka koma suna mene? Suna yi musu biyayya ta sau da kafa. Li'adamil i'tibari dalil idha khalafa al-muqallad, ba sa duba dalili akan idan wanda kake bi ya zamana ya kama wata hanya wadda babu dalili, maimakon ka rabu da shi ka kama mai dalili, sai ka koma kana bin shi ido rufe a makanci, wanda wannan ya saba wa shari'a. Wa huwa min haza ashirk, ya ce malam ya ce wannan yana daga cikin shirka, Allah ya kare mu. Ka duba Fathul Majid da ka samu wannan bayanin. Saboda haka malam ya ce faltizamu shar'illah, lizimtuwa da zaunuwa akan shari'an Allah, wa tarku shar'i ma siwahu, da barin wani wato ainihin shari'a wanda ba wani Allah ba, huwa min muqtada la ilaha illallah, yana cikin abin da la ilaha illallah ta kunsa. Saboda dole ne ya zamo hukunci ka yadda a maka hukunci da Qur'ani da hadisi, yayin da baka da ikon da zaka iya zartar da wannan hukuncin Qur'ani da hadisin a kanka, amma kai kuduri da cewa Qur'ani da hadisin shine ya kamata ya maka jagoranci saboda an fi karfinka. A lokacin da manzo Allah ya zauna a Makka, shin yayi hukunci da Qur'ani da hadisi ne wa mutane? Da ya zo Madina a shekaran farko ya fara? A to zaman da ya da wannan lokacin kafin ya fara hukunci da Qur'ani da hadisin, ina matsayin zaman take kenan? Mutane da ya zauna da su ya ce musu kafirai ne? Ha? A'a. To kaga wannan shine fahimtar da jahilai ba sa ganewa. Yawa, duk mutumin da ya zamana yana bibiyan al'umman musulmi da ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi tsakanin shi shi da su, ba zai iya fahimtar hakikanin gaskiyar da ake so ya gane ba, face sai ya faɗa da ita, sai ya yaƙi wannan gaskiyar, sai ya yaƙe ta. Allah ya sawake. Malam ya ce wa tarku shar'i ma siwahu, barin wani abu wanda yake na shari'a ba na Allah ba, huwa min muqtada la ilaha illallah, yana cikin abin da la ilaha illallah ta kunsa. Wallahu almusta'an. Malam ya ce Allah ya taimake mu. Saboda haka aqidan Sheikh Fauzan al-Fauzan shine idan mutum yayi hukunci da wani abu wanda yake ba na shari'ar musulunci ba, da mu zo mu karanta al-hukmu bil qawanin al-wada'iyya yana can gaba, za mu zo mu tarar. Ka san da wannan maganan jahili na Suleja da shi yake kafa mutane dalili, sai ya ɗauki wani fahimta na sashi na maganganun da magabatan suka yi na Fauzan wanda ya yi, sai ya ɗauko wani sashi sai ya karanta, sai ya samu na Abdul Wahab sai ya karanta wani sashi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab sai ya karanta, sai ya kafirta musulman Najeriya. Amma banda uwarsa a ciki, dan ita ma 'yar siyasa ce. Ita uwarsa tunda ta haife shi, to ita ba kafira bace a Najeriya, ita kadai ce ya mata uzuri. To ban sani ba ko ni zai sake mai da ni ruwa, dan da muka zauna ni ma ya ce a yanzu ya musuluntar da ni. Ya musuluntar da ni. To amma a Najeriya, mahaifiyarsa tana da jam'iyya, kuma wannan jam'iyyan ana tafiya kamfen da ita a Niger. To saboda ita duk abin da take yi tunda ta haife shi ta ba kafira bace, kuma bai mata wa'anzira shi da takal aqrabina ba. Ha? Bai mata ba fa, har yanzu bai mata wa'anzira shi da takal aqrabina ba.
Abun da gida ne.
Yawa. To wani irin addini ne wannan? Wani irin aqida ne wannan? Me Annabi Ibrahim yayi wa da babansa? Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ya kamata, ai na ga masa, nace masa ya kamata ka fito duniya ka ayyana mahaifiyarka da take tafiya campaign wa jam'iyyar da ta ci muƙami, jam'iyyar APC a jihar Niger. Ya kamata ka fito ka ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Ka tabbatar da sai ta yi imani da Allah ita ma tukunna. Sai mu tabbatar da aqidan gaskiya kake yi. Dan Annabi Ibrahim ba aqidan munafurci yake yi ba, ba aqidan kwangila yake yi ba. Kai kuma aqidan ka ta kwangila ce. Aqidan kwangila ka ɗauko kuma wallahi Allah ba zai barka ba. Saboda haka al'ummar musulmin Najeriya ku yi hattara, matasa ku yi hattara. Zafin kai, zafin kai ba fa zai kai mutu nasira ba.
Wannan mummunar aƙida ta kafirci ta khawarij da ta saba wa aqidar salafus salih da Muhammad bin Muhammad na Suleja, shugaban yan zaɓe haramun, yake bayyana ta, yake yada ta da guba a tsakanin al'ummar musulmi da matasanmu. Wallahi hakki ne akan matasa su tashi su karantar da al'umma, a wayar da kan mutane. Mun kalubalance shi, mun je har mun yi muƙabala da shi har inda yake. Tama saboda rashin adalci, yanzu inda wani abu zai faru, shi ya daga wani abu, zaka ji wasu daga cikin wawayen kristocin ƙasar nan za su ce menene, musulmai ne suke kaza. Ah, to in mun yadda da aƙidarsa, me yasa da mu kalubalance shi? In mun yadda shi namu ne, za mu kalubalance shi? Ba za mu kalubalance shi ba, sai dai mu ƙarfafa shi. Tama ba mana adalci. Wannan dalilin ya saka kaga zindiki jahili na masussuka ya fito yake zagin al'ummar musulmi akan cewa wai ahlus sunna su ne suke tada fitina, su ne yan ta'adda a Najeriya. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake na masussuka, ƙarya kake yi. Yawa shine saboda yana so ya haɗa faɗa tsakanin ahlus sunna a Najeriya da wa? A'a, da abin da kristocin Najeriya ne. Ai ya je ne wajen shugabannin kan na Kano a lokacin yake so ya haddasa fitina. A daidai wannan lokacin da ya je din, shi yasa nake ce muku abubuwan da suke faruwa na magana America na setup ne. Daidai lokacin da ya je yake ash'ala narul fitina a Kano, na buga masa tambayar da har yanzu bai ba da amsa ba shi ma, akan cewa da ya je jihar Kano, a Kano akwai maguzawa Hausa wanda ba su musulunta ba har yanzu, dan Allah ya faɗi mutum ɗaya da aka taɓa kashewa a cikinsu saboda yana addinin maguzanci ko yana addinin Kiristanci. Wa aka kashe? Wa aka kona wa shago? Wa aka tashi hankalinsa? Inyamuran da suke zaune a Sabon Gari suke kasuwancinsu da gidajensu da dukiyoyinsu, wa aka kashe a cikin kwanakin nan? Ni dai ban sani ba, ƙasa da shekara 20, ƙasa da shekara 10, ni dai ban san wani yaƙi da aka yi a jihar Kano ba na addini ne, ni dai ban san shi ba. Akwai inyamurai da aka nashi zama a Kano? Akwai wanda aka takale shi? Shin ba a Kano aka zo aka ebi 'ya'yan Hausawa aka kama waɗanda suke sayar da su yadda ka san ana sayar da agwagi ba? A jihar Kano. A jihar Kano wannan abin yake faruwa. Akwai mutum ɗaya inyamuri a jihar Kano da aka nashi zama a wajen? An takale su, an far musu, an kona shagunan su, ba abin da aka musu. To amma dan munafurci na masussuka, sai da ya je Kano zai hada munafurci akan cewa zai kawo zaman lafiya tsakanin musulmai. To musulman jihar, to kristocin jihar Kano masu amfani da harshen Hausa, me aka musu da kake ce da aka kawo zaman lafiya a wajen? Set up ne. Jihar Kano ita ce jihar da ta rage wanda ba a yi rikici a cikin ta ba, su daga fitina ba. Shine ake so a yi amfani da shi da yake zindiki ne, kafiri ne, yawa mutum ne wanda yake gaba da al'ummar musulmin Najeriya, shine sai yake so ya daga wannan fitina. Wai kuma jakin mutum irin na masussuka, wai shi ne da ɗauki wai ambassador peace wai a bashi, jaki da kiki irinsa, wai ambassador of peace. Kaji fa? Allah ya sawake. To kaga sai da ya zo zai ash'alana lil fitinan, Allah madaukakin sarki bai bashi sa'a ba, ya haɗu da ƙungiyan kan na can Kano State, suka tareraye shi, ya zo ya gama hayaniyansa ya tafi. Da a ce ya ɗaga wata rigimar, to kaga da ba mamaki ta hannunsa ne Amerika za ta samu damar shigowa. To sai zamana abin nashi bai yi tasiri ba, amma ya watsa farfaganda. To a daidai wannan lokacin kuma sai aka samu wannan faston, shi kuma sai fito sai yake magana akan cewa mene, akan cewa ana kashe musulmai a Najeriya. Sai aka samu wani daga cikin wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya ɗauki koken Kiristoci sai ya kai Majalisar Ɗinkin Duniya karanta. Kuna fahimtar abin kuwa? Abin is a setup, shiri ne. An kunna fitina a can, an kunna a nan, an kuma kai can. Sai maganar ya taso lokaci guda. Ita kuma Amerika sai ta samu dama. To dama tana da dama, tattalin arzikinta ya yi ƙasa, to bari ta yi amfani da wannan damar ta makale jikin addini, sai ta shigo Najeriya. Za ta daki tsuntsu uku ne, uku da dutse nawa? Da dutse ɗaya. Za ta yi aiki wa Kiristoci, za ta saci dukiyan al'umma, yawa, kuma sannan za ta yi faɗa da bini da musulunci. To ka zama wawa in ka koma baka hangen abubuwa, ka koma ka yi bincike mai zurfi tukunna, ka kuma ka haɗa shi da mene, da yaƙuƙukan da suke faruwa a ƙasashen musulmai da wanda aka yi a baya. Kar a yi wasa da hankalin musulmai. La yakunu mu'minu imma'a, mu'mini in ji manzo Allah baya zama dan abi yarima a sha kiɗa.
Ya kulu ana ma'an nas, yanda zai zauna ya dinga ce ni ina tare da mutane, in asana nasu asanu, duk abin da mutane suka yi daidai ne, wa in asau asatu, duk abin da mutane suka faɗa kansa nake. A walakin wattinu anfusakum, inji manzon Allah, ku tsaya ku auna tunaninku, kwakwalwanka ya zama na harbawa. Wannan shine musulunci. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala ina ga wannan a nan za mu dakata saboda sha'anin lokaci, mun gama da wannan babin. Insha Allah in mun zo za mu tashi a babi na gaba, fasalin rabi na mu tashi ko babi ne magana kan al'ibada ma'anaha shumuluha. Babi da ne magana kan menene ibada, me ma'anan ibada da abin da ibada ta kunsa. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto da daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Time din ai minti 5 kawai muka kara malam. Na'am, akwai mai tambaya ko babu?
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Allah saka da alheri.
Amin amin, Allah ya samu dace.
Ɗan ƙarin haske zan yi akan batun shugaban INEC.
Akan shugaban INEC Ojo, na'am.
Ojo. Wato dama da a ƙasar nan, a ƙabilun da suke rayuwa a ƙasar nan, ba wanda suka fi inyamurai son tada hankali.
A cikin ƙasar nan sosai ƙwarai da gaske.
To ko wannan ma da suke, shi yasa suka ɗauko batun wannan, su dama a wajen su nan Ojukwu shi ba ɗan tada zaune tsaye ba ne.
Na'am. Na'am. Su a wajen su dama tuntuni haka ne, haka ne.
Ko wannan ma da suka kama Kanu wannan Nnamdi Kanu, shi ba wai saboda wai ta'addancin da yake wanda suka kama shi, yana gaba da wasu 'yan siyasan su
Nnamdi Kanu. Na'am. Suka kama shi ba. Saboda yana gaba da wasu 'yan siyasansu da 'yan kasuwansu.
da 'yan kasuwansu. Yawwa, shi yasa suka haɗu suka
Shine dalilin da yasa siyasar su kusan hakan ne. Da kuma a lokacin an dace da gwamnatin ba gwamnatin su ba ne, saboda Buhari, abin da tsohon president na Najeriya Buhari baya karɓar latsi shi akan wasu wayannan abubuwa din. To amma idan ka lura dukkanin abubuwan da suke faruwa har da haɗin bakin Yahudawa a ciki.
Don ƙara makala wa musulman a shi yasa ya ɗauko magana ɗan Fodiyo.
Amma asalin ɗan ta'adda nan ba ɗaya ga Ojukwu wanda bai fi shekara 50 da zuwa 60 ba da rigimar su, shi ka tsallake shi ka je ka ɗauko shekara 200 wanda lokacin kakan ubanka ma ba a haife shi ba. A kaga neman fitina ne wannan. A yi magana akan yaƙin ta'addanci na farko-farko da aka yi. Najeriya ba za ta manta da yaƙin ta'addanci da aka yi su ba a Najeriya, wanda dukkaninsu babu wanda musulmin ƙwarai ya ɗaga. Yakin Biyafara suwa suka ɗaga? Inyamurai ne. Yakin Mai Tatsi ne suwa suka ɗaga? A'a. Mai Tatsi ne, yaƙin Mai Tatsi ne suwa suka ɗaga? Yan da'awan Qur'ani zalla, jikokin Madumarwa arne, suna masussuka, su ne wa'inda suka ɗaga wannan fitinan. Amma yanzu wai dan Najeriya an raina mata hankali, matsiyacin mutum lalatacce irin wannan, wanda aƙidarsa malaminsa na malaminsa Madumarwa arne Mai Tatsi ne, shi ya fara ɗaga rigiman addini a Najeriya. Wai shi ne yanzu aka zo aka ɗauke shi wai peace ambassador aka bashi. Yana da wannan fa aƙidar a cikin ransa. Kuma Sheikh Ismail Kashina ya faɗa, ya fito ƙarara ya faɗa, ya ce su abin da aka yi wa Madumarwa, malam Madumarwa, zaluntarsa aka yi, kuma su koyaye za a yi domin a hana su yin magana akan Madumarwa arni Mai Tatsi ne. Ya ce wannan maganan an zalunce su ne. Saboda haka ka gane na masussuka da Ismail Kashina da ɗan gungu da Madumarwa arni duk aƙida su ɗaya. Yawa Mai Tatsi ne sake salo ta yi, Kala Kato sake salo ta yi, yanzu an sa mata rigan zamani ne sai ta koma da awon ƙur'ani zalla. Rigan zamani aka sa mata, amma dai su ɗin ne sun yi modernizing ɗin abun ne. Jiya iyau, jiya iyau, amma Najeriya ba ta ɗaukan izina. Ta ma akwai kuskuren da malaman sunna suke so su yi. Ni na faɗan wannan magana. Mafi girman kuskuren da malaman sunna suke so su yi a ƙasar nan shine su ta ingiza gwamnati wai ta kama da masussuka. Wannan ba mafita ba ne ba. Ba mafita ba ne ba. Abin da ya kamata shine yadda Sheikh Mahmud Gumi ya biye yaki bid'a a ƙasar nan har ai kai ta ƙasa da zunzurutun karatu, abin da ya kamata malamai su koma su je su yi kenan. Shi yasa ka gani ban san meye abin da wasu malamai a Kano suke tsoro ba. Idan aka ce za a saki Abdul Jabbar sai su fata so bu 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 suna magana. Idan ya zama da Abdul Jabbar, tunda ba shari'ar musulunci yake yi ba malam Abdul Jabbar ya ce ya tuba aka sako shi, to sai yaya? Me abun daga hankali dan an ce da sake Abdul Jabbar? Me matsalar ku da shi? Ku sako shi mana, ba baki ke magana ba. A'a, Idan gwamnatin Abba Kabir gida gida tana ganin waje ya yi sauƙi, sake shi ba zai jawo tashin hankali ba, ba za a ɗaga fitina ba, su sake shi mana. Su sake shi. Shari'a musulunci ake yi? Ha, inda shari'ar musulunci ake da yanke masa hukunci, sai dai idan ana zarginsa da wani abu na daban. Amma idan ya tabbata an kama shi, yanzu ya ji wuji-wuji, ya tuba akan abin da yake kai, su sake shi ya zo mu baza ta a faranti, a ci gaba da karantarwa, ya yada aqida samu yada namu, a ba wa ƴan mene, ƴan saurare su yi hukunci. Wai la idan ba haka ba, to yanzu da aqidan Abdul Jabbar da aqidan na masu suka wace tafi muni? A'a. So mafi girman kuskuren da za ku yi shine idan ya zama na mutum yana da laifi aka kama shi da laifinsa, a kama shi. Najeriya ƙasa ce wacce take republic. Idan mutum ya zama na bashi da laifi ko aka gane cewa bai da laifi aka sake shi, to aka sake shi kawai. Saboda ni ba na ganin wani abu dan an ce na sake Abdul Jabbar, sake shi mana. A'a, Abdul Jabbar zai zo ya tarar akwai malamai a ƙasar nan, in zafin kai ke da ji akwai masu shi. Yawa, hujja ne da ta yi aiki, shi ne kawai. Yawa, shi ne. So saboda haka ni wallahi na faɗi wannan magana kuma ina sake faɗanta, wallahi ba ni da fahimtan abin da wasu malamai suke yi na insisting ɗin gwamnati, suna ta ingiza ta, suna so su mai da masu suka ya zamo hero, ya zamo hero a cikin al'umma. Malam suna ta insisting wai a kama shi, a kama shi ala asasi maza, saboda me? Me ya muku? Me ya muku? Me ya muku da kuke ce a kama shi? Ku bashi. Baki ke magana, baki ke warwarewa. Na masussuka ya fito ya zo a yi muƙabala da shi, shi ne kawai. Amma insisting da kuke a kama shi, wannan ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne wannan, kuma za ku yi irin kuskuren da kuka yi ta a baya. Yawa, saboda haka ni ba na ganin maslaha a cikin akama na masussuka, ba na ganin maslaha a cikin akama ɗan gungu. Kuma idan lokaci yayi da ya kamata ku sake Abdul Jabbar, ku sake shi ya fito, ga shi ga sunna, bismillah. Ahlus sunna ba sa shakan kowa, ba kuma ma ce a kama wani a daure mu. A'a, lokacin da Ahmad bin Hanbal, ka duba duk irin rashin mutuncin da aka yi wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal, Ma'amun ya daure shi, ya ci mutuncinsa. Yawa, Mu'tasim, ina ji ya zama ne Mu'tasim ma ya zo ya mene, ya abin nan ɗinsa. Alwasiqu billahi ya ci mutuncinsa. Sai da ya zo lokacin Mutawakkil, kafin Allah madaukakin sarki ya bashi yanci. Mutawakkil shine ɗalibin Ahmad bin Hanbal, ahlus sunna. Ya ciro Ahmad bin Hanbal daga ina? Daga prison shekara 17 ko 16 yana ciki, aka fito da shi, ya zo ya ci gaba da yaɗa da'awa. Lokacin da ya samu dama, malaman da aka haɗa kai da su aka cutar da shi, bai ce a kama ko mutum ɗaya ba, karantarwa kawai ci gaba da yi. Balma a lokacin mukami aka ɗauka aka bashi na alƙalin alƙalai, ya ce baya buƙata. Aka turo da kuɗi, kuɗin ya yi kusan kai kwambatin ɗinsa da kuɗin Najeriya ya doshi kusan miliyan 100, amma ya ce wannan kuɗin baya bukatansa. Matarsa ta ce, haba kai kuwa, shekara 15 muna fama mu ci kargo, mu ci kaza, mu ci kaza, a turo waɗannan maƙudan kuɗi ka ce a'a. Ya ce shiga taitayinki, fitinan wannan kuɗin ya fi fitinan zama prison da na yi na shekara 15. Ka ji malaman Allah kenan, ba 'yan kwaran ba, ba sa raraka, ba sa ci da addini. Yawa, malaman Allah kenan, sukan takaita ne da abin da Allah ya ba su, dan sun san Allah ne yake yada arziki a tsakanin mutane. Kuma za su faɗa ne su yi, ba za su faɗa ne su karanta su koma kuma aikinsu yana bayan maganarsu ba. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka lalle ƙasan nan akwai abubuwa da yawa mana da suke shirin faruwa. To amma ya kamata malaman ƙasan nan abubuwan da suka faffaru su dinga ɗaukan darasi, su dinga ɗaukan darasi, su dinga ɗaukan darasi. Saboda ƙasa ce ta Najeriya ta kowa da kowa ne. Baka hana ɗan anti addininsa ba, bai sai hana ka ba. Baka hana na masu suka addininsa ba, bai sai hana ka ba. Baka hana shugaban kogo addininsa ba, bai sai hana ka ba. Saboda haja ce an yi baya fa lokacin da aka yi zafi, waɗanda zafin masu faɗa da sunna sun fi ƙarfin waɗannan yadda muke gani yanzu. Wasu malaman ma kashe su aka yi. Ka duba Imam al-Barbahari kaga irin rasuwan da yi, sai da ya rasu ma ba a san ma inda ya rasu ba.
Ba a san inda aka bisna shi ba sai daga baya, saboda neman sa wanted aka sa masa, ana neman sa a gari ya fita wanted, shi bai ma dawo garin ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ka duba irin wahalar da suka sha. So amma ku da yake kuma da harkan sunna harkan kasuwanci ne a wajen ku. Yawa, ku dai ku tura tumbi a gaba ana shafawa, alhamdulillah alhamdulillah. Yawa, shi ne sunna. Gasan riguna, gasan wanduna, gasan huluna, gasan kaza, gasan motoci. Yawa, in malami ko ga ya fito da biɗa sai ku sa a kama shi, ku dai ku ci gaba da cin naman ku a amina a falo, ku ci gaba da hawa motar ku kuna hawa AC. Dole aiki da ku tashi ku yi, ku tashi ku yi aiki. Duk wani malami, duk wani ɗan biɗa, malami biɗan da ya fito, ku tashi ku karantar, ku saka littattafan sunna ku karantar. Aikin ku kenan, amma ba ku koma ku je ku yi ta cunan gwamnati a kama shi ba. Yawa, ku koma gefe kuna shan maltina da abun nan da koyi, kuna cin nama ba, kuna shafa ƙaton tumbi ana yau da ku a motoci kuna AC da AC ba, dan kun samu sauƙi ko? A'a, wannan ba addini ba ne. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah kuma ya fahimtar da mu addini, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, sai wani sati idan Allah ya sa muna cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai.